أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد. Ya 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko kuma Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi, wadda ita ce muke kawo muku hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka, kamar yadda kuka sani, hili ne na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To Allah ya sa mu dace a cikin fashin baƙin da za mu yi a yau. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannunka da ƙoƙari, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari da kuke yi na wallafa wannan fashin baƙi da muke yi. Don haka ina ma duka 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a sassan duniya a game da wannan fashin baƙi da muke yi, muna samun saƙonni da dama na addu'o'i ko na tambayoyi a game da duka al'amuran da suke faruwa a duniya ko a Afirka. To muna gode muku a game da yanda kuke mu addu'a na alkhairi, kuma Allah muku hiye da haka nan. To ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a wannan hili namu na yau za mu yi fashin baƙi abin da ya shahi siyasar Afirka da ababen da suke tunkaro Afirka a wannan lokaci da muke. In kuma mun ƙare, za mu shiga cikin mu ɗan taɓo kaɗan daga cikin siyasar duniya, abin da ke faruwa. Amma dai za mu fara da siyasar ta Afirka, za mu fara da Najeriya. In ya so a lokacin nan kuma mu shigo abin da ya shahi Niger ko ƙasashen AES. In ya so daga nan sai mu habra kuma hallo mu shiga abin da ya shahi siyasa ta duniya, abin da yake faruwa. To kamar yadda kuka sani, a jiya a bisa kan fili na Muhammadu Ataka wanda yake yi kowace Subdu, shine hilin Mu Lura Mu Gane. Mun yi wani ɗan tantamuna da ni da Muhammadu Ataka a game da wannan babban al'amari da yake tunkaro Afirka, musamman a game da wannan sojoji na Amurka da suka zo Najeriya a wannan sati, wanda muka gansu a arewaci, aka ce za a tura su arewacin Najeriya don wai su je su daƙile ISIS, don su je su daƙile wai waɗannan wanda ake ce ma 'yan ISIS ko 'yan Boko Haram ko 'yan wane ne. To shi kuma a sanin mu, Boko Haram yawanci ba a kama wannan gashi da suna nan a arewacin Najeriya ma, a inda suke arewa maso gabas ce, ba arewa maso yamma ba suke. Kenan ya kamata a ce inda suke, inda aka san mazauninsu ne, can ya kamata a ce sun je sun tare, kamar daji na Sambisa ko daji na Dambuwa. A nan ne aka san dai 'yan Boko Haram sun yi sansani, wanda da aka ɗauki waɗannan 'yan mata da ake ce ma na Chibok, wanda a nan Amerika a lokacin Obama, hada Michelle Obama ta shiga gaba tana "Bring our girls" da sauransu. To da can ya kamata a ce an kai su. To sai ba a kai su ba, sai aka ce a bari, aka je aka yi wani bugu a Sokoto. Aka je can wajen Zamfara, aka je aka jeho waɗansu bama-bamai, aka ce ai wannan an kai hari ne a wannan sansani waɗanda aka ce 'yan ta'adda ne a gurin. Kuma sai aka je aka diba, aka yi bincike, aka gani wani daji ne ma kawai suka je suka jefa abin. Babu wani abubuwan da aka kawo aka ce ga mutanen da suka mutu, ga 'yan ta'adda nawa aka kashe, ga kaza kaza, kawai shikenan aka shahe da zancen. Wanda daman a lokacin da aka yi wannan al'amari na muku magana, na yi fashin baki, na ce wannan sun yi shi ne daman don su samu su kawo rundunar sojoji a Najeriya. In kuma Najeriya ta kangare ta kiya, to a lokacin nan za su ci gaba da kai harin na kirki, ko su je ma su kamo shi Bola Ahmed Tinubu, saboda Bola Ahmed Tinubu agent kinsu ne, saboda suna da fayil kin shi a nan Amerika. Wannan ba ɓoyen zance ba ne, wanda duk 'yan Najeriya waɗanda suke dai bincike, waɗanda suke wani fashin baki, in dai na tsakani da Allah za su yi, sun san Bola Ahmed Tinubu ya yi ta'amali da harkar ƙwaya a nan Amerika. Duk da haka 'yan Najeriya suka je suka wanke shi da malumai na arewa da sarakan gargajiya da waye-waye, duk ya saye su, suka ce Muslim Muslim. Wanda kuma a cikin musulmi ana cewa in za ku zaɓi shugaba, a je a yi bincike a bisa kan halayyar shi da bisa kan mu'amalar shi da bisa kan wannan, saboda zai jagoranci al'umma ce wadda take hadda musulmi a ciki, in ma da Kirista, in ma da wa, duk shugaba ana so a je a ji tarihin shi, bayan shi, kakane al'amarin shi kafin a zaɓe shi. To amma yanzu mu a zaɓe da ake yi, a jari hujja ne, demokradiyya jari hujja ne, wanda ya yi kuɗi da makirci shine ake zaɓa. Ba wai demokradiyya mutane na gari bane ake zaɓa, ko mutane na gari suke tuɓiya su shiga siyasa. To shi yasa ma kwata-kwata sai aka tsani siyasa, saboda ana gani duk in an ce ɗan siyasa sai a ce maƙaryaci ne, ba mutane bane masu cika alƙawali. To amma sai aka ga wannan abin har da malamai suka shiga gaba a bisa kan mumbarai suka yi ta wa'azi, suna cewa a je a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, Muslim Muslim. Ta ga Muslim Muslim nan tana nan tana ta aiki a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Ta kawo musu sauyi, suna jin daɗi, ta hudda su daga cikin haraka ta ƙangi na wahala. Babu kashe-kashe, duka Muslim Muslim ta tsaida musu. Sai 'yan Najeriya sai su bani amsar wannan tambaya. To don haka, kamar yadda na ce a jiya da muka yi fashin baki a bisa kan hili na Afirka Mafarka tare da Muhammadu Ataka, ya tambaye ni a game da wannan al'amari na hari da aka kai ma Najeriya, ya nake gani. To sai na koma baya na ɗauko tarihi na Najeriya tun daga independence. Najeriya an ba ta independence ne a October, wannan 1st of October aka ba Najeriya, 1960 aka ba ta independence. October, Premier October 1960 aka ba Najeriya independence. To a lokacin da aka ba ta independence, lalle kamar yadda na ce muku, Abubakar Tafawa Balewa shine prime minister. Kafin a lokacin a zo a yi sabon kundin tsari da aka yi, constitution na Najeriya na 1963, wanda a lokacin nan ne aka sa president wanda shine gashi da suna Nnamdi Azikiwe. Nnamdi Azikiwe shine farkon president na Najeriya na jeka na yi ka ne aka yi shi, amma baya da power kamar power da shi Abubakar Tafawa Balewa yake da. To wannan shine abin da ya faru bayan independence na Najeriya. Da aka ba Najeriya independence, Ingila ta nemi ta kawo rundunar sojoji a Najeriya, amma jagorori na wannan lokaci, su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardaunan Sokoto, su Akintola, dukansu su Awolowo, duka suka ce a'a, ba su yarda ba. Tunda an ce an ba su independence, wa'annan gume da suke yawo sojoji na mulkin mallaka ba sa so su gansu a ƙasar Najeriya, su koma Ingila. Don haka kuma ba sa buƙatar a kawo musu wani soji mai jan kunne a cikin Najeriya. Tunda Najeriya tana cin incin kanta ne a yanzu, tunda kun ba mu incin kai kuka ce to ku tafi ku bar mu ƙasar mu, mu za mu gyara ƙasar mu. Dama ai da suka zo Najeriya sun isko Najeriya tana da tsari na mulki, saboda akwai masarauta, akwai wannan gashi da suna Khalifa ta Ɗan Fodiyo da sauransu, duka wani tsari na shari'a, dokoki na tahiya da al'umma da sauransu, duk wani abu da ka sani akwai shi. To shi yasa ai Turawa ma suka samu wahala a Najeriya da suka isko wannan tsari na mutane ne daman a waye suke, ba jahilai bane. To shi yasa irin yadda mulkin mallakan da Ingila ta ma Najeriya ya sha bambam da sauran ƙasashe, saboda ta isko Najeriya da tsarin mulki sosai irin namu na sarauta ta gargajiya da sauransu. To bayan Ingila ta tahi, yanzu Najeriya ba ta yarda ba aka kawo mata waɗansu sojoji na mulkin mallaka. Sai tun daga wannan lokaci Bayan an zo hal a lokacin da aka zo aka yi wannan juyin mulki na farko wanda aka kashe Sardaunan Sokoto Ahmadu Raba, aka kashe gashi da suna Abubakar Tafawa Balewa da Akintola da duka waɗannan jagorori aka kashe su da na arewa da na yamma. Lokacin nan Ibo ne suka so su yi wannan juyin mulki. Daga baya aka daƙile wannan juyin mulki. Da aka daƙile shi dai a lokacin nan Ironsi, wanda yake shi Ibo ne amma ya girma a arewacin Najeriya, saboda Ironsi ya iya Hausa da kyau, ya iya Hausa yanda ya iya Ibo haka ya iya Hausa shi gashi da suna Ironsi. To Ironsi tunda shine babban soji, da suka daƙile juyin mulki wanda aka yi yunkuri a yi don ka, to a lokacin nan sai ya zama president na Najeriya. Ya zama president kin shi ma ba a yi wani tsawon lokaci ba aka mishi juyin mulki. Ofisoshi na sojoji na arewa suka je suka yi juyin mulki. Lokacin nan su ne matasan sojoji, ka ɗauka mini su Buhari a lokacin nan, su Abacha, su gashi da suna Murtala Muhammad, duka su suka je suka yi wannan juyin mulki a ƙarƙashin su Murtala Muhammad. Da aka yi juyin mulki, to a lokacin a cikin ofisoshi na arewa wanda yake babban ofisa shine Yakubu Gowon. Sai aka ɗora Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa na Najeriya na mulkin soji bayan Ironsi. Kenan ya zama shine na mulkin soji na biyu, Ironsi shine na farko. To Ironsi bai jima ba, in yayi kamar kusan ko wata 9 ne aka mishi juyin mulki. Yanzu a lokacin nan sai shi Yakubu Gowon ya hau. To da Yakubu Gowon ya hau, Yakubu Gowon shine ya samu tsawon lokaci a bisa kan karaga ta soji, mulkin soji na Najeriya, tun da ya wajen shekara 9 iya mulki a matsayin soji. Kafin shi ma a mishi juyin mulki wanda Murtala Muhammad ya mishi juyin mulki da shi da Obasanjo. Lokacin nan ya tafi wani taro a Kampala na haɗaka ta ƙasashen Afirka, Union African. Suna tare a lokacin nan da shi da Idi Amin Dada. To a lokacin nan aka kiraye shi aka ce gida ta ɓace, babu lahiya. Ya tashi ya huto, aka ce a yaran nan sun maka ɓanna. Ya ce to shikenan, ba komi. Yayi tawakkali ga Allah. Ya ce to bai ce ba a tada hankali kamar yadda da aka yi juyin mulki a Nijar, da aka murkushe Bazoum, sai aka iya da telefon kinshi a lokacin fara kiraye kiraye, a kawo agaji daga can, a kawo waye waye, kaza kaza. Daga nan dai aka ce to aka amshe ma telefon kin nashi. Da aka amshe telefon kin nashi, to shikenan aka samu dai dan guda talaba. To amma Yakubu Gowon da aka mishi juyin mulki bai ce ba fa a je a kai masu Murtala hari ko a kai ma Najeriya hari. Kun gani, cayi ma zai kama ma Najeriya, zai kama masu Murtala, kuma ya ce ƙasar shi in tana buƙatar shi a bisa kan kowace hanya na ci gaba, ya ce zai zo ya aiki ya taimaka ma ƙasar shi. Yakubu Gowon, so wannan nasaru suka tambaye shi suka ce kana so mu taimaka maka ta wata hanya wanda za a daƙile wannan juyin mulki? Ce a'a, ku bar mini ƙasa ta lahiya. Yace kuma a kula da Najeriya. Daga nan matar shi daman ta tafi Ingila, kafin ya tafi Kampala kin suka game da matar shi a Ingila ya koma, tunda a lokacin Ojukwu iya mishi gorin cewa bai yi dogon karatu ba. Ya koma Ingila ya je karatu, ya karanta political science, wanda daga ƙarshe ya samu har ya zama dokuta a bisa kan harkar siyasa. Ya koma kuma jami'a ta Jos, ya je yake bada karatu a can, yake bada ilimi. A matsayin ya zama president, ya dawo kuma ya koma yake koyarwa a jami'a ta Jos. Wannan shine Yakubu Gowon, ɗan kishin ƙasa na Najeriya, wanda nake cewa 'yan Najeriya jiya ba su ma Yakubu Gowon adalci ba, wanda a yanzu diya bu san ba tarihin shi, bu san waye ba ma Yakubu Gowon ke. To ban san ba menene yasa Yakubu Gowon duk irin wannan achievement kin da yayi, za ka yi sha wahala kaga 'yan arewa suna jinjina wadda ta dace da shi. In ka ɗauki duka tarihin president na Najeriya wanda suka yi jajirce a tsayin ƙafarsu sai da Najeriya ta zamana, Yakubu Gowon iya sahun gaba. Tunda Yakubu Gowon a lokacin bayan independence da Najeriya suna aiki da pound ne, pound kuɗi na Ingila. Yakubu Gowon shi ya zo ya huta daga pound ya samo kuɗi na Najeriya wanda ake ce ma naira. Naira ma an ƙirƙiro ta ne daga sunan Najeriya, wanda kuma wa ya ƙirƙiro naira shine Obafemi Awolowo, saboda shi economist ne, shi ya karanta economy, kaga masu ilimi. Shi yasa na ce muku Najeriya ta jiya da ta yau ina. Wancan kuma sojoji suka yi wannan aikin. Aka zo aka huddo naira, aka zo aka yi Central Bank na Najeriya. A ƙalƙashin Yakubu Gowon aka yi bankin nan na Najeriya. A ƙalƙashin Yakubu Gowon Najeriya ta samu Incin kai a bisa kan kuɗinta wanda nata ne, ba na Ingila ba. A ƙarƙashin Yakubu Gowon wannan NNPPC kin aka zo mai na Najeriya aka yi nationalizing kin shi duka, Yakubu Gowon ya ƙwace. To akwai wanda ya yi yaƙi kamar Yakubu Gowon? Ai ba ƙaramin yaƙi bai ma Najeriya. Mu a yanzu ne da Tchiani ya zo, Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, a lokacin nan ne yanzu ake nema a samo mu incin kai wanda za a ba mu, gashi da suna, mu sami independence na harkar duka abubuwanmu na arziki na ƙasa da Allah ya mumu. Kuma muke yunkuri a zuwa gaba, in Allah so ya yarda, mu samu kuɗinmu na AES. Sannu sannu tafiyar da ake zuwa, ba da gaugawa ba ake yi. Waɗanda waɗansu su kawai ci sha biya yanzu ne suke so kawai a ce a kawai tun da yanzu a AES har yanzu kuɗi kaza kaza, ga kuɗin AES an buga. A'a, su waɗannan shugabanni namu sun yi kusan a huddo kuɗin. To amma yanzu da yake abakan adawan suna da yawa, ko kuɗin kafin a huddo su dole sai an yi taka tsantsan, sai an bi hanyoyi da ya dace a huddo su. Muna so a huddo kuɗin, to amma dole sai an bi matakai. To wannan mu bar wannan fagagin, yanzu ina magana a game da Najeriya ne yanzu. Don haka wannan shine Yakubu Gowon, abin da ya a Najeriya, kun gani. To don haka wannan duka ababe sojoji suka yi, Najeriya inda ta shiga cikin matsala. To tun da aka zo aka ce an kawo dimokuraɗiyya, daga nan Najeriya ta shiga matsala. Tunda president na farar hula na farko da aka zaɓa a Najeriya shine, gashi da suna, Shagari. Shagari, bayan a lokacin nan an kashe Murtala Muhammad, an mishi kisan gilla, saboda shi ma ya ɗauki tafarki na daidaita Najeriya da kyau. To a lokacin da aka kashe Murtala Muhammad, aka yi assassinating kinshi, sai Obasanjo ya hau karaga ta mulki na Najeriya. Bayan Obasanjo ya hau mulki, ya tsaya dai kamar gwamnati na riƙon ƙwarya, da ya ƙare ya tsara election, shi kenan Shagari ya hau. To shi yasa aka ɗauki wannan kambe na jinjina da aka ma shi Obasanjo a Najeriya bisa kan wannan abin da ya yi, alƙawalin da ya cika. To kuma shi yasa diya 'yan arewa suka mishi kara, shi Obasanjo, lokacin da ya fito zaɓe, bayan ya fito daga prison, lokacin da aka sa shi prison, 'yan arewa suka ce aje a mishi kara. Aka mishi kara, ya ci zaɓe, ya zama president kuma a ƙarƙashin demokuraɗiyya. Bayan demokuraɗiyya ta dawo, ina ga wajen alif ɗari wannan, gashi da suna, 999 hakan ga, a lokacin nan ne demokuraɗiyyar da a ce ta dawo a Najeriya aka fara ta. To wannan tun daga wannan lokaci Amurkawa suka yi yunƙuri su samu military base a Najeriya, amma sai 'yan Najeriya suka ƙiya, suka ce ma Tinubu, a hirkinka, don haka kal ma ka tarka ka kamo mu sojoji na Amerika a nan ƙasar mu Najeriya. 'Yan Najeriya suka ƙiya. Shi Obasanjo da ya gane lalle mutanen wannan nashi ba yanda za a yi su yarda, ya gaya ma Amurkawa, ya ce to ku yi haƙuri, don haka wayannan mutanen ba yarda ba za su, 'yan ƙasa ta ba yarda ba za su. Aka dangana aka bar zancen wannan, Amurka suka bar zancen, tunda 'yan Najeriya sun kiya, tunda a lokacin nan Najeriya tana sovereign country, ba a yanzu ba. To tun daga nan kuma al'amura suka fara lalacewa, tunda siyasa ta zo, demokrasi ta zo, Najeriya baya take ci, baya take ci, ba gaba ba. Baya ta yi ta ci, baya ta ci, har aka zo ga wannan hali, aka zo aka zaɓi Tinubu. Wanda Tinubu, kamar yadda na gaya muku a cikin wannan jiya ma da muka yi fashin baki, da duka aibin da gare shi, ya sayi mutane da kuɗi, horon shi ta je ta fara aiki da shi, su Macron da su abin ne ya gashi da suna Dominique Strauss-Kahn, wanda su ma economist ne, suka ga dai yanzu ya za su yi, tun da waɗannan ƙasashe na Afirka shi da shi ne horon shi ta dogara a game da tattalin arzikinta. Tun da waɗannan ƙasashe 15 da ta ma mulkin mallaka kuma da suke amfani da sefa, to sefan nan tana taimaka ma wannan kuɗi na horon shi da sauransu, da economy kin horon shi da komai, da trésor public na horon shi, iya dogara sosai da sefa. To sai suka gani yanzu to gashi nan yanzu ya kamata yanda za su yi su ƙara ma ita wannan economic nasu ƙarfi. Ta kaka za su yi? Sai sun samu wa'ansu renon Ingila kuma sun ƙara maido su kamar cikin harka ta wa'ancan wanda suka rena, su samu wa'ansu wanda za su ƙara rena kuma. Shine sai suka dawo suke alaka da Ghana da Najeriya. Tunda suka gane ita Najeriya, tunda sun san ita ce wannan economy na farko a Afirka in ka ɗauka. To surtout da Afirka ne ta yamma, To Najeriya ita ce kan gaba. Daga Najeriya sai Ghana. To wannan he horon shi suka fara aiki da su, aka fara aiki da suna na Akufo Addo a lokacin gashi da suna Buhari. Sun yi ƙoƙari, amma Buhari bai ba su hanya ba. Buhari bai ba su hanya ba horon shi. Duk irin abin da za a ce sakaki da shi Buhari ya yi, Allah ji karan shi, amma Buhari bai yi ba sakaki kamar irin shi ne yanzu abin da Tinubu yake. Kuma dan Tinubu da kanshi ya kashe dukiyar shi ya taimaka ma Buhari lokacin da aka zaɓi Buhari. Shi yasa shi ma Buhari ya mishi kara, ya ce to kenan a je a zaɓi Tinubu. Aka je aka zaɓi Tinubu. Tinubu daman horon shi ta gane yanzu gashi nan duka ta san abin da ke faruwa a Najeriya, abin da ya shahi geo ethnic da sauransu, duka abubuwa duka ta sani. Duka ta san abin siyasar Najeriya ko haraka ta Yarabawa da Musulmi da Kirista da waye, duk sun san da shi. Nasaru da shi suke amfani ai su farraka mu. To Amurka kuma, tunda Tinubu ya zamana Amurka, ya zamana New York, ya yi bige-bigen shi a nan, kuma daga baya iya da fayil wanda ya kama guda biyu wanda na yi bayani a jiya na cewa ya ikirarin cewa ya samu wani gashi da suna shaida ta karatu a wata jami'a, wanda aka je aka diba ƙarya ce, bai taɓa ba zuwa jami'ar. Bayan hakan ga aka zo kuma hallo aka kama shi da harka ta ƙwaya, kenan iya da case guda biyu a nan Amerika. Sai Amurka suka ce a yi wannan, tunda iya da wannan case kin, to mi ta ƙoƙari har ya zama president kin Najeriya. Kenan kun ga in ya zama president kin Najeriya, mu mun samu dama wadda za mu kai rundunar sojoji a Najeriya, kuma mu je mu sace mai na Najeriya in muna so ma, yanda muka ga dama mu yi da Najeriya. Tunda shi wannan president kin nasu gashi muna da aibin shi, mun iya riƙe wannan kama abun da za mu yi blackmailing kin shi. To kun ji abubuwan da ya sa a yanzu Tinubu ba zai iya bijire ma ba Amurkawa, ba zai iya bijire ma Faransawa. Ya amshi kuɗi gurin Faranshi, sun ba shi kuɗi a cikin campaign kin shi da ya yi. A lokacin da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya fito iya wannan bayani, sai 'yan Najeriya daga ciki har da malamansu suka hau mumbari suke cewa ai shugaban ƙasar Nijar baya da hujja, tuguma ce yake yi, kaza ne kaza ne. Eh, to yau ku diba ku gani, Tinubu duk waɗansu abubuwa na kamfaninnika na harka ta tax da waɗansu abubuwa na haraji ya ba horon shi. A hannun horon shi yake, kamar yanda horon shi ta ma ƙasashenmu waɗanda suke duk wani abu da yake a lokacin na wani transit ne da ake yi na abubuwa na abin ne harka na port da sauransu, in ka ɗauka a hannun Bolloré yake. Bolloré kin wannan duka sai da kasance ƙasashen Afirka yawanci duk ya tattatse su. To yanzu tunda an kori Bolloré daga cikin waɗansu ƙasashe diya na Afirka wanda Faranshi ta mulkin mallaka, yanzu an maida su Najeriya. Kenan kun ga Najeriya tashin hankali da yawa iya gaban ku, ƙalubale da dama iya gaban ku, amma in Najeriya diya bu san wannan aibin na Faranshi ba, bu san ta ba. Faranshi ba ta muku mulkin mallaka ba, amma yanzu tana nan tana muku mulkin mallaka. Amma 'yan Najeriya ba su farga ba, duk maganar da muke yi ba sa ganewa. To don haka abin da ya shahi duka waɗannan haraji da sauransu da ake ta sawa yanzu, wannan Faranshi ce take karɓar su. Kun gani tsadar rayuwa da sauransu, tun da Faranshi ta shigo Najeriya babu abin da ta kama Najeriya sai talauci. Tunda Tinubu sun ba shi kwangila kuma ya amshi kuɗaɗensu, dole zai musu aiki. Za su ce to mu kuma ga abin da muke so mu yi, kuma bai isa bai hana su. Yanzu in ka kama yanzu ta ga wancan ɓangare, Amurka suna da fayil shi guda biyu kenan, ya zai in ya bijire musu za su iya kama shi, za su iya sa shi cikin matsala. Don haka Najeriya yanzu, kamar yadda na ce a jiya, is no more a sovereign country. Najeriya yanzu ba wata ƙasa ba ce wadda take sovereign, wadda take cin gishin kanta. Yanzu ta kasance ƙalƙashin mulkin mallaka na manyan ƙasashe guda biyu, shine da Amurka da Faranshi. Abin da ke faruwa ne wannan. Duk wanda yake ya san ƙwararre a bisa kan fashin baki na siyasa kuma ya san abin da ke faruwa Najeriya, wannan abin da na faɗi shine haka yake. Ba wani wanda zai kawo wata hujja shi wadda za ta tunkuɗe wannan. Faranshi ga abin da su wannan Emmanuel Macron suka yi lokacin da Buhari iya nan, an so a huta daga sefa, an so a yi eco. Eco kin nan ƙasashe da yawa wanda suke ƙarƙashin sefa za su huta a yi eco. Eco kin za ta yi sefa ƙarfi saboda Najeriya za ta shiga, Ghana za ta shiga. To amma da horon shi ta gane wannan, in aka yi wannan huta shiga uku, an huta daga sefa kenan. Kenan horon shi kareta ta ƙare. Ana cikin taron a Abuja, Macron ya huto ya taso da gudu Ya ce ma Alassane Ouattara maza maza ya bar taron wannan su gamu a Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Ba zace shi wannan Alassane Ouattara ya tashi ya koma Cote d'Ivoire, suka gamu da shi da Macron, aka je aka yi sabotekin wannan Eco kin da za a yi, suka kirkiro wani sabo wanda ake ce ma Wakuron, shine Ouattara da Macron, wanda dai sai face. Daga nan Buhari ya fusata. Wannan abin ne da yunkuri da aka yi na a fita daga sefa a samu wani kuɗi na 'yan Afirka na yamma mai ƙarfi, Eco, kawai ya watse, ya wargatse. Wa ya wargatsa shi? Horon shi. Tunda suka ga yanzu Buhari ba za su iya ba cin galaba a Buhari, to suka ci gaba da turke Tinubu, suka ci gaba da sa mishi ababe waɗanda suka yi ta mishi tarko, ya yi ta faɗawa a ciki, kuma ya amshi kuɗaɗe, suka bashi kuɗaɗe da dama a game da kamfen kin shi don ya ci zaɓe. In ya ci zaɓe, in ya so, su kuma sun cimma gurinsu na waɗannan ƙasashe da yawa, don kar su ga sun yi tasiri ko sun huta daga sefa, saboda za su yi amfani da shi a bisa kan CEDEAO, tunda horon shi sun san CEDEAO Najeriya ce. In babu Najeriya babu CEDEAO. To kenan wajibi ne shugaban ƙasar Najeriya iya da tasiri ga idan horon shi, saboda CEDEAO kin nan ƙarhinta shine Najeriya. To kenan in aka samu president na Najeriya aka da baibaye shi ko aka mishi tarko ya faɗa, shikenan CEDEAO daman ta zama tasu. To CEDEAO kin, tun lokacin da demokrasi ta zo, sojawa suka bar mulki, CEDEAO ta koma ƙarƙashin horon shi, sai aka maida ta makamashi na siyasa. Ita kuma tunda an ƙirƙiro ta ne don ta kasance a haɓaka tattalin arzikin 'yan Afirka na yamma, don a sauƙaƙa musu zirga-zirga ta mutane da ta hada-hada ta kasuwanci, saboda economy kin waɗannan ƙasashe ya haɓaka. A'a, lokacin da demokrasi ta zo sai aka ce to a zo a ƙara waɗansu articles wanda za a sa na ka a yi juyin mulki ko a haɓaka demokrasiya ko a yi waye-waye. Daga nan horon shi ta ƙwace da Union European suka ƙwace CEDEAO, ta kasance makamashi ne na horon shi, kamar yadda African Union ko Union African take makamashi na Turawa. Don haka yanzu a Afirka, in ka hudda mana AES, babu wata ƙungiya ta Afirka wadda take kare incin 'yan Afirka, wadda take nema ta haɓaka tattalin 'yan wannan arzikin Afirka fiye da wannan ƙungiya ta AES, wanda zuwa gaba in 'yan Afirka diya sun gane za su zo su shiga cikin wannan ƙungiya, kuma da duka sharaɗuɗɗukan da aka ɗora na shiga ita ƙungiyar, tunda ba haka kasafai ba ita wannan ƙungiya ta AES ake zuwa a shige ta, tunda akwai har yanzu mutanen da suke zawarcen su shiga, amma ba a bar su ba suka shiga, saboda suna da illa da yawa, suna tare da Turawa, ba za a yarda ba da su, ba za a yarda ba da su, saboda ba su huta ba daga ƙarƙashin mulkin mallaka, kuma har yanzu horon shi tana tasiri a gurin su. Kenan ana iya biyuwa ta gaggare su kuma hallo a dagula al'amarin tahiyar ita ta AES kin. To wannan kun ji abubuwan da suke tahiya a game da sharrin horon shi a game da Najeriya. To tunda sun samu Tinubu, sun mishi tarko da dama, ya faɗa, ya amshi kuɗaɗen su, babu yanda zai yi. Yanzu kun ga wannan haraje-haraje da ake ƙara muku a Najeriya, waye ya sa muku? Horon shi 'yan Najeriya. Ni nake baku wannan labari, tunda a fashe-fashen bakin 'yan Najeriya, masu fashin baki da yawa ba san ba wace ce horon shi. In kuna so ku san wace ce horon shi, ku tambayi wanda horon shi ta rena su gaya muku, 'yan Najeriya. Najeriya fa, tattalin arzikin Najeriya da PIB kin Najeriya, a wannan ya limka na horon shi gida biyar. To miye horon shi za ta ba Najeriya? Buhari ya san da haka nan, duka shugabannin Najeriya da suka shuɗe sun san da haka nan. Ba wani ma shugaban Najeriya da yake ba wata horon shi tasiri in ba a yanzu ba da aka zo ga Tinubu. Najeriya ta haihu horon shi arziki, a ta yi ta ba a ma gama su. A to don haka a yanzu sun samu wanda suka samu suka yi blackmailing, wanda suka samu suka saya. Yanzu babu yanda za a yi, dole ne zai musu aiki. Yanzu wannan haraje-haraje da aka ɗora muku, horon shi ce. Yanzu wannan kuma sata da za a je a muku na mai da minerals kinku, wannan Amurka ce. Kuma Amurka su ma sun yi kiwo na Tinubu saboda ya kasance a bisa kan karagal mulki, saboda suna da fayil kinshi, bayan da zai kangare musu, duk abin da suke so zai ba su. Haka wani dan cikin wannan gashi da suna diplomasiya ta America ya faɗi, ya ce ai Tinubu da aka ce za a zo a huddo fayil kinshi na abin ne na ta'amuli da ƙwaya da yi, suka ce a'a, ka a taɓa shi, saboda suna son amfani da waɗannan ababe. Tinubu kamar iya musu aiki ne.
Suka ce agent kinsu ne, don haka bisa so zancen wanda na Tinubu a bar kawo shi. A nan Amurka suka ce saboda agent kinsu ne. 'Yan Najeriya, kun san da haka wai? To Allah sa ku gane, amma tuntuni al'amari ya daddagule a Najeriya, sai addu'a kawai. Na ce harkar Najeriya sai addu'a. Mu dai iyaka mun haɗi muku, wataran za ku dawo cikin maganganun da muka kuce kai Alhaji Bubakar Musa Garba na ya ta gaya mu, ya ta jan kunnen mu, yanzu ga inda muka kasance. To shi yasa nace ba na fatan Allah ya sa 'yan Najeriya su yi nadama, amma ina gani na ce abubuwan da muke fuskanta ne. To Allah ya sa mu dace. To wannan shine hari da Donald Trump ya kai. Dama ai dan ya turza 'yan Najeriya ne, ya tsorata su kenan, in buku yarda ba kuma gobe zan sake kai muku hari in bugi wani guri. Don haka babu wani zancen matsala ta Krista da Musulmi a Najeriya. A Gaza, a Palestine ba akwai Kiristoci ba? Akwai coci-coci ma, tsahin coci wanda Donald Trump da Isra'ila suka je suka rugurguza, suka kashe Krista da dama. Krista nawa ne suke nan suke kashewa a nan Palestine? A nan Amurka Krista nawa suka kashe baƙaƙen? A faɗin duniya ina ne Amurka ba ta yi ba ta yi ɓanna? Amurka ta damu da rayukan mutane ne? Donald Trump ya damu da baƙaƙe ma, barantana ni Krista. Donald Trump da ya ce ƙasashen Afirka ce shit hole country ne, ya ce ƙasashe ne na bola, ya ce kuma Najeriya ce disgrace country. Ku da ya ce muku you are a disgrace country, to kuna tsammani shi wannan mutum ne zai zo kawo muku sauƙi a cikin al'amarinku na Najeriya? Ina 'yan fashin bakin Najeriya suke? Donald Trump ya ce Nigeria is a disgrace country, ya ce kuma za su je gun of blazing, za su je da bindiga da bama-bamai, ya ce su ƙona Najeriya in Najeriya ba ta yarda ba da ƙudurinsu. Za su je su toye Najeriya. Ya zagi Najeriya, ya kaskanta Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya bai huto ba ya yi inkarin wannan ko ya yi condemning kin wannan. Ba mu ga wani foreign minister ba, su Isufu Tuggar, ba mu ga ba sun huto sun yi magana. Ba mu ga ba ɗaya daga cikin 'yan gwamnatin Najeriya da ya zo ya condemning kin yadda Donald Trump ya zo ya walakanta su, ya zagi ƙasar. Amma kuma suka ce yanzu sun ba shi dama wai ya zo ya kawo runduna. Hari Donald Trump ya kai ma Najeriya hari, wai sai 'yan Najeriya suka huto, gwamnatin Najeriya, Isufu Tuggar ya ce wai da haɗin kansu ne aka je aka kai ma Najeriya hari. Da haɗin kanku aka kai ma Najeriya hari? Kun tambayi shawarar majalisar dokoki ta Najeriya ta ba ku inci ku je ku kai hari a ƙasar ta? Ina 'yan Najeriya suke? Najeriya mallakin Isufu Tuggar ce ko mallakin Bola Ahmed Tinubu ce? Babu mutane a cikin Najeriya? Dabbobi ne a ciki? Ku gafarta mini, saboda abin akwai ɓacin rai. Babu mutane a cikin Najeriya ne? Su kaɗai ne a cikin Najeriya da za su ɗauki wannan yauni a saman su a je a yi bombarding kin ƙasa, alhalin a kundin tsarin Najeriya, constitution ya ce wata ƙasa ba za a bata ba izini ta ka sojoji sai 'yan majalisar dokoki da Senate sun yarda na Najeriya. To ya za a yi Senate bata zamna ba, majalisar dattawa bata zamna ba, kawai sai a wayi gari a ji an kai muku bama bamai, kuma hallo a ce a wai da haɗin kan wai Bola Ahmed Tinubu ya sani, wai wannan Isufu Tuggar wai ya kirayi Marco Rubio? Tsakanin foreign minister ne ake yin harka ta ƙasa da ƙasa? Ana yin harka ta ƙasa da ƙasa, amma in abin da ya kai har yaƙi ne da sauransu, dole sai tsakanin Donald Trump da shi da Bola Ahmed Tinubu, tunda wannan abin ya huce ƙarfin ma wannan foreign minister, saboda abu ne wanda ya shahi ƙasa. An je an kai ma Najeriya hari. Abinda Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya yi, in dai hal a ƙasa ce wadda ta san abin da take yi, zai huto ya yi jawabi ne, ya yi message à la nation, ya ce lalle mun wayi gari jiya Najeriya ga abin da ya faru a Sokoto. To abin da ya faru a Sokoto, lalle muna tur da Allah wadda, ko kuma a'a, mu ne muka ba da incin aka zo aka buga, saboda abin da ya sa muka yi kaza kaza. Ya ba 'yan Najeriya hujja, ya ba su hujja. Tun da aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, wa ya taɓa ganin shi a talabijin Najeriya? Duk kisan da ake, ya huto ya damu da rayukan 'yan Najeriya? Ina malaman Najeriya suke masu wa'azi a saman mumbari? Wace irin ƙasa ce wannan? Ha? To Najeriya dai ga ta nan ta zama shara. Najeriya jiya ta su Sardauna, ta su Gawan, Gawan da ran shi, ku je ku tambaye shi, in ba a yi hankali ba wannan irin ababe za su raunana su Gawan wanda shekaru sun tafi. Ha? Najeriya wace ce horon shi? Najeriya fa Wannan in ka ɗauka PIB kinta wannan, gashi da suna, ya da shi da na Iran duka ɗaya ne, har ya ɗara na Iran. Yau Iran tana cikin super power a duniya, amma ina Najeriya take? PIB kin Najeriya ya linka na Korea ta Arewa har so gida shidda. Korea ta Arewa duka duka abinda wannan kinta da gare ta, PIB kinta wannan da gare ta, duka nawa ne gare ta? Tana da shi ne kamar miliyar 76. Najeriya kwa tana da wajen miliyar 370 da wani abu miliyar na dollars budget ƙinta da take wannan gashi da suna PIB ƙinta. To kuɗi ba ku gani PIB kin Najeriya fa, produit intérieur brut ƙinta wannan, gashi da suna, abin da gare ta shine wajen 370 ko 76 miliyar Najeriya gare ta. Corée du Nord tana da wajen 70 miliyar. Iran tana da ita ma wajen 350 miliyar hakan ga de dollar. To amma kun ga da ita da Iran, Najeriya kusan ɗaya suke, amma Iran yau tana yin bama bamai, tana yin drone, tana kaza, tana kaza, amma ina Najeriya, mi take yi? Ina Najeriya, ina Faranshi? Najeriya ta limka Faranshi, PIB kin Najeriya ya limka na Faranshi gida biyar. To amma wai yau wai Faranshi ita ce take zawa take ba Najeriya wai umarni. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan hatsari ne, wannan zawan sojoji na Amurka za su zo ne wannan project na Biafra su ida shi, wannan a raba Najeriya gida biyu ko gida uku. 'Yan Najeriya suna zamana suna kallo. Yanzu da haka da aka kai ma Sokoto hari, an kai mata ne kuma don a kawo matsala arewacin Najeriya, saboda a raunana 'yan arewan, tunda an san suna da tasiri sosai a cikin siyasar Najeriya. Kuma da wannan caliphate na Sokoto shi ma a je a ce su ma hari za a kai musu, su ma 'yan ta'adda ne, don a rugurguje duk wani abin da ke na addinin ne. Ku waɗanda kuke malamai ne na addini, wannan abin ya shafi har addinin. To amma duka abin da Amurka take, babu ruwanta da Kirista, babu ruwanta da Musulmi. Dan ta haɗa Musulmi da Kirista faɗa ne. Kirista su ɗan fara jin daɗi, ana na ana kashe Musulmi suna jin daɗi. In an ƙare da Musulmi a zo gare su. Kamar wani, gashi da suna, wani anecdote ne ko wani wannan, kamar wata tatsuniya ta wani zaki ne da shi da wa'insu bareyu. Yau ya cinye barewa fara da baka suna tare, ce dan me za ku gamu guri guda? Ce ku dan ware. Ya cinye fara, fara ta ce a saura waye, saura ja, ce ta gaja can and haka ne duka za su yi diviser pour mieux régner, divide to conquer kenan, su haɗa Musulmi da Kirista. Najeriya ina ke kashe Kiristoci? Ina ake Christian genocide a Najeriya? Wanda aka yi kashe ma a Najeriya su ne Musulmi. Donald Trump ko addini bai da. Donald Trump waye suke bauta ma? Kuɗi kuma shedan. Ga wannan kinshina a cikin Epstein file. Wannan Epstein file kin ya huddo a ciki wajen kusan karo wajen kusan 3,000 da wani abu sunan Donald Trump ya fito a game da irin yanda duka aka kawo ana ta'amuli da kankanan yara da sauransu. To shi yasa Donald Trump iya tsoron wannan file kin na Epstein, saboda ya san in aka zo midterm election zai iya faɗuwa. Yanzu shi yasa ya rikice ko ina iya kai hare-hare a nan cikin gida, iya nan iya kuntata ma baki, iya kashe mutane a nan. To yanzu wanda ya zo yake irin waɗannan ababe, wai za ku ce wai iya da wani imani, hal ya damu da wani addini? Barantana wani Kirista na Najeriya wanda ya ce bakin mutum ma, ya ce ya ɗauki al'umma baƙaƙe ma walakantattu, ya ce ƙasashen Afirka ce shit hole country ne, zai je damu da wani Kirista? Donald Trump addini gare shi? Donald Trump ya san me Bible? Ya taɓa buɗe ta makaranta? Ya san ina coci take? To 'yan Najeriya, lalle gaskiya al'amarin wannan gaskiya baya da kyau. Wallahi in ba ku tashi ba da wuri, wallahi ƙasar ku za a tarwatsa muku. Babu Kirista, babu Musulmi a cikin wannan abin da yake tunkaro ku. Ku haɗa kanku, ku tashi, ku tugumi Tinubu da gwamnatin shi. Wannan sojoji na Amerika sai an kore su, kar ku bar su. Duk inda suka tafi ba inda suka kawo alheri. Duk inda suka tafi a tarihi, Amurka ba ta taɓa kawo alheri a wata ƙasa. Dan ku in gaya muku. To daman jiya na ba da geopolitical implication na su wannan deployment kin da aka yi na American, gashi da suna, soldiers da aka yi muku su a Nigeria. Geopolitical implication, abin da ya shafi harka ta siyasa ta ƙasa da ƙasa, don su samu su kalubalanci China ne da ita da Rasha, tunda sun ga suna ta'amuli yanzu, suna da ƙarfi a Afirka, musamman a ƙasashen AES. To kenan yanzu in suka zo za su samu su ɗan yi wannan kinsu kwa su rage tasirinsu. Shi yasa suke neman ƙasashe kamar irin su Ghana, irin su Nigeria, irin su Cote d'Ivoire, irin su wani Mauritania, irin su Senegal da sauransu, don su kewaye waɗannan ƙasashe na AES.
To haka America tana da sansaninta a Ghana. America akwai special force kinsu a Benin, akwai su a Cote d'Ivoire. In ka tahi Mauritania, suna da base ma Mauritania. To wannan duk a Morocco nan ne AFRICOM take a Morocco, rundunar su duka a Morocco take. To yanzu gashi nan shi wannan shugaba na AFRICOM ya tafi Najeriya. To don haka wannan recolonization ne suke na Afirka. Yanzu kwanakin wannan mun samu labari cewa Amurka tana jinjina ma ƙasashen AES. To kuma wannan magana da zan yi zuwa ga 'yan ƙasashen AES, mu kiyaye. Amurka ko da sun zo sun ce suna mu wannan, mu yi taka tsantsan. Saboda wanda ya ce maƙiyinka ne, maƙiyinka ne fa. Wata dabara ce suke yanzu, kamar suna aiki yanzu da soft power ne, tunda yanzu babu irin wannan USAID kin nan, to yanzu da irin wannan 'yan diplomasiya kin za su tahi. Shine soft power za su tahi yanzu kafin su fara aiki da hard power kin nasu. Hard power kin za su yi amfani da shi ne daga wajen Najeriya, daga wajen Ghana, daga wajen Benin da sauransu, inda akwai sojojinsu. Can abin da ya shahi Mali, daga wajen Mauritania, daga wajen Cote d'Ivoire. To wayannan abubuwan da suke nan gayi ne, suna nan suna mu zobe ne. Kenan dole sai mun tashi mun farka daga barci. Da 'yan Najeriya da 'yan ƙasashen AES kin, duk wannan ƙalubale ne a gabanmu. Za a ce ba za a kawo muku ba technology, sai dai matsalar tsaro. Suwa suka kawo matsalar tsaron? Suwa suka yi creating kin ISIS? Suwa suka yi creating kin Al-Qaida? Dukansu ne Amurka ne su suka yi creating kinsu. Wannan Al-Qaida an yi creating ƙinta ne tun wajen lokacin 1980, lokacin da suka tahi don su kori 'yan Soviet Union daga gata da suna daga ƙasar Afghanistan. Kuma Saudi Arabia ta taimaka musu da irin wannan fatawoyi da aka yi ta badawa, aka kasu Bin Laden, aka kai su Afghanistan. A lokacin duk musulmi ma diya in suka haihi 'ya'yan suna sa musu Bin Laden. Daga cikin malamai da yawa, ai kuna ji, ai a lokacin nan suna cewa ni ma wallahi a lokacin nan kaza, an mun tashi ana cewa wani Afghani wane ne kaza kaza. To voila, ana ikirari a lokacin nan ana san Alka'ida, ana ganin waɗansu baraje ne na musulunci masu jihadi tsakani da Allah. To wannan ita ce ake ce ma Operation Cyclone, ita ta ƙirƙiro Alƙa'ida. Yanzu daga baya aka zo kuma ISIS, ita kuma Operation Timber Sycamore, ita ce har yanzu ta tahi Sahel, yanzu da ita ce kuma suke tahiya Najeriya, da ita ce duk innan ƙasashen na Afirka. Operation Timber Sycamore ita ce take tahiya, ina gaya muku. To wannan operation ce babba, in na ce zan shige ta a yanzu wannan operation kin, to lokaci ba zai isa ba. To wannan operation kin an sa list kin ƙasashe na Gabas ta Tsakiya da na Afirka wanda za a je a tarwatsa. To a cikin ta ake tahiya yanzu. To don haka Afirka mu farka. Najeriya kuma, wannan sojoji na Amerika babu alkhairin da za su gada muku, wallahi sun matallahi, in ba ku tashi ba kuka yi tsaye da 'yan gwagwarmayar ku, ba wa'annan corrupted politician kin ba, ba wa'anga corrupted wa'annan malaman ba. Akwai malamai na Allah waɗanda ba su shiga ba cikin wannan abin na corruption, na neman a ba su kuɗaɗe don su sai da al'ummarsu. Babu waɗansu manya-manyan jigajigen malamai da na ga sun huto sun nuna damuwarsu a game da wannan sojoji na Amurka da aka kawo da irin hatsarin da suke kumshe da shi. Don haka 'yan gwagwarmaya kamar irin su Naja'atu, irin su Menjo Almustafa, irin su Solomon Dalung, ina jinjina muku. Ku tashi, aiki iya gabanku. Don iri-irinku ne kawai na gani waɗanda suke kishin Najeriya a yanzu na ka a tarwatsa Najeriya. Don haka Kiristocin Najeriya, Musulmin Najeriya, Maguzawan Najeriya, ƙasar ku ce gaba ɗaya ake so a tarwatsa, kamar yadda aka tarwatsa Sudan, kamar yadda aka tarwatsa Siriya, kamar yadda aka tarwatsa Iraki, kamar yadda aka tarwatsa Afghanistan, kamar Palestine. Yahuda suna nan a cikin ƙasar ku, CIA tana nan, FBI tana nan, Mossad tana nan, MI6 tana nan, duk sun kewaye Abuja. Ku farka daga barci. Wallahi summa tallahi, in ba ku tashi ba, kuka biya wa'yansu daga cikin wanda suke baku da'awar cewa ba a zanga-zanga. Zanga-zangar wannan ai ba zanga-zanga bace ta ama gwamnati zanga-zanga. A'a, zanga-zanga ce ban ma son sojojin Amurka su huta. Ba wai zanga-zanga bace waccan wanda su Tinubun suka hana na end, gashi da suna end bad governance, wannan governance. Ba na end bad governance ba ne, ba wai a tsaye da rishin gashi da suna cikakken wannan gashi da suna ƙwararren mulki ba da ake kamar na siyasa. Wannan ba end Bad governance ba ne wannan, ku tashi ne. You have to stop the invasion of Nigeria. You have to stop the invasion of Nigeria. Saboda Nigeria ana nan ga invading ƙinta ne, horon shi da Amurka suna nan suna muku mulkin mallaka. To wannan tashin da za ku yi ba wai zuwa ba ne za ku yi wancan da aka hana ku zanga-zanga na tsadar rayuwa, bad governance ko. To yanzu wannan za ku tashi ne, wannan harka ta incin ƙasar ku ce, sovereignty kin Najeriya ce kuke nema. Sovereignty kin Najeriya kuke nema yanzu. Shine abin da yake yanzu in ba ku tashi ba, wallahi Allah, waɗannan ƙasashe, horon shi da Amurka, wallahi sai sun raba muku Najeriya. Ku tashi, ku huto da fifi, ku ce Tinubu maza maza gaggauta korar waɗannan rundunoni na sojoji. In ba haka ba, wallahi za ku samu matsala. Kun ga yadda muka kore su daga Niger. Niger, duk wanda ya san ni kuma yake jin muryata a yanar gizo, na ɗaga murya lokacin nan da CNSP ta zo mulki, na ce to bayan an kori na horon shi, na ce yanzu na Amurka suka yi saura a kore su. 'Yan Niger suka tashi da fifi, suka je suka yi zanga-zanga, suka yi marching, suka ce ba sa son sojoji ko guda na waɗannan ƙasashe na Turawa na mulkin mallaka, aka kore su. To kuma haka za ku yi. Mali ta kore su, Burkina ta kore su, yanzu sai su koma Najeriya su kawo muku alheri. Wani irin tunani ne gare ku? Suna kawo alheri ne muka kore su? Ba ku ɗaukan kwatankwaci daga gare mu, ga mu makwabtanku mun kore su, ku ba su gida. Za su yi son ku ne da Niger? Niger base suka yi wa a Agadas. To yanzu an ce an kawo muku 'yan ƙananan runduna na soji ko ɗari nawa aka kawo, ana ka 100, 200 ko yanzu ko 100, za a kawo muku 500, 600, sai kun wayi gari kun ga sojojin Amurka 10,000, kuma kun ga Amurka ta samu naval base a nan, kun gane ko, su samu base naval a nan, su kawo batokinsu a nan wannan Port Harcourt, can wajen Lagos, su kawo su ajiye. Daman sun ce shine abin da suke ƙoƙari su kewaye wannan Golfe de Guinée kinan da ake cewa, ka kama mini kogin Guinea da ake cewa. Kaga suna da kenan yanzu a Benin su samu, a Benin su samu, a Ivory Coast, Cote d'Ivoire su samu, a Senegal su samu, a can gashi da suna Mauritania, wannan Guinea. Shikenan in so Najeriya ta musu saura, yanzu su samu Najeriya. In sun samu Najeriya, menene? Sun yi zobe. Amurka dama haka duniya suna da wajen kusan gashi da suna military base wajen 830 gare su, 830 military base around the world Amurka gare su. Suna da wajen 830 bases militaires à travers le monde, les Américains. C'est pour contrôler le monde, c'est ça la géopolitique. Wannan shine ake cewa geopolitics. Su yi controlling kin land da sea da ocean, waɗannan duka shine abin da suke yi. Kun gani tun daga wannan abin da ake ce ma the Horn of Africa, ka kama mini can wajen Kenya, Djibouti, Ethiopia, Eritrea, Somali, wannan ai daga nan shine ake ce ma the Horn of Africa ko la Corne de l'Afrique. La Corne de l'Afrique menene? Saboda carte kin in ka diba a cikin carte kin ta yi wani abu kamar rhinoceros, wannan kamar wani ɗan ƙaho na rhinoceros. To wannan shine ake ce ma the Horn of Africa ko la Corne de l'Afrique. To wannan shi kuma daga nan shine zai baka junction tsakanin gashi da suna Mer Rouge da Océan Indien. Shine a nan kuma a nan Mer Rouge kin akwai Bab el Mandeb, wanda duka shine a nan 'yan Houthis ke ba Amurka wahala. To a nan shi yasa suka yi babbar base ai a Djibouti, saboda Mer Rouge kuma da Océan Indien. Wannan gurin suna da base base da yawa. Yanzu sun ƙare, yanzu kewaye ne suke yi, suna nan suna kewaye Afirka. Wannan shi ake cewa geopolitics. Suna contrôler kin sea, land, ocean. Wannan shine. To wannan kun gani abubuwan da Amurka take yi. A nan a cikin hirin da aka yi a Senate America, suka ce Michael Langley lokacin nan iya commander na AFRICOM ya ce dole ne sai sun zo waɗannan ƙasashe sun kawo musu matsala, waɗannan ƙasashe na IS, tunda sun ce independence suke so kuma sun alaƙa da Rasha da China. Ya ce ba yanda za a yi a samu lafiya sai an kawo musu demokradiyya. Kuma Amurkawa, ba Trump ba, ba Biden ba, wannan wai dan an sake president kaka yi tsammani aƙida ta sake, aƙidar tana nan. Kamar yadda Kissinger ya faɗi, wani wanda a lokacin nan a zamanin Nixon, wanda ake ce ma Kissinger, shi ya zama gashi da suna Nixon advisor, shi ya zama conseiller kin Nixon ne, National Security Advisor na Nixon, shi kuma ya zama secrétaire d'État américain. Shi dai gashi da suna Kissinger. Kissinger yake cewa ka kasance amini na Amurka, Ya ce lalle akwai hatsari. Ya ce ka kasance maƙiyin Amurka kuma shi ma wannan kamar kisa ne, ka kashe kanka, suicide ne. Haka ya ce. Ya ce c'est très dangereux d'être l'ami donc des États-Unis et c'est encore fatal d'être leur ennemi. Kenan ya kwatanta cewa ka kasance amini na Amurka, ya ce lalle akwai hatsarin gaske. Ya ce ka kasance makiyinsu kuma zai kasance kamar ka ɗauki kuwa ne ka daɓa ma kanka. Wannan Amurka ce, ba su da aboki, ba su abutaka sai da interest. In ba su da wani interest da kai, babu ruwansu. Ba za su zo ba ne wai gashi da suna par pitié, par philanthropie su zo su taimaka ma wata ƙasa. A'a, no, no, no. Kuma a bisa kan harkar siyasa irin wannan ta duniya da ake, babu abutakawa sai kawai abubuwa da zaka samu shine. Babu wannan en matière de géopolitique, y a pas d'amis. Ah, chacun défend ses intérêts. Wannan shine geopolitics. Ku gane, 'yan Najeriya. To wannan abubuwan da suke faruwa kenan. Kenan kun gani yanzu yanda tun daga la gashi da suna the Horn of Africa, yanzu sun cinye wannan gurin. Yanzu sun zo da Afirka ne ba su zo ba. Hakan ga kamar yanzu a ce Afrique de l'Est wannan ko Afrique de l'Ouest, tunda Afrique de l'Est déjà sun tayi, tunda su Djibouti suke niyya so ni duka Afrique de l'Est ne wannan. Ai anan suka je Djibouti suka yi babban sansani na soji na Amurka a Afirka. Djibouti tana da rundunonin sojojin Amurka da yawa a can. To wannan ai anan ne duk yawancin ƙasashen Turawa suka samu military base. Saboda mi? Saboda c'est un point stratégique, saboda jonction ne tsakanin Mer Rouge da Océan Indien. To yanzu an zo yanzu kuma Golfe de Guinée yanzu an fara. Kun gani duka ga nan abin da ya kama tun daga wajen su wani Mauritania, ka zo Cote d'Ivoire, ka zo Benin, ka zo Ghana, ka zo Nigeria. Ghana ai da ba san ba akwai sojojin Amurka. To frappe kin da aka yi ta Sokoto, daga Ghana ne aka je wannan abin ya zo Sokoto. Tau kenan muna cikin tashin hankali. Wannan shine abin da nake gaya muku, abin da ke tunkaro mu, wanda nace a muna bisa kan bomba a zamana ba yau ba na faɗi wannan a cikin fashin baki diya da na yi a baya. To wannan abubuwan da suke faruwa kenan. Don haka 'yan Najeriya, mu farka daga barci. Wallahi sun matallahi, in bu mu tashi ba muka yi maganin Tinubu, wallahi Najeriya tana gak da tarwatsewa. Kuma wannan Tony 27 kin nan, 27 kin wannan, in ba ku tashi kuka yi aiki ba, Tinubu tuni ya sai duk 'yan siyasa na Najeriya da kuɗaɗen da horon shi ta bashi da wanda ya samu Amurka, tunda yanzu ya saida musu Najeriya. Kuma ya sayi 'yan siyasa diya, 'yan PDP diya sai. Yanzu ba kun ga wannan shi wancan gwamnan na Kano, ai da yaron Kwankwaso ne ko Abba Bashir kin wannan, yanzu ba an saye shi ba? Yanzu ba an saye shi ba, ya ma Kwankwaso tawaye. To yanzu da yawa iyanan Tinubu iya ta sayan su. Yanzu ba ga malamai ba wanda da suka ce in aka ce an zalunci wani sun yi kuka, yanzu mun gansu sun tafi wannan Pantamin, wannan ya tafi Gombe, iya can iya ta siyasa shi da sauransu. To wayannan su za su fito yanzu su ga muku yanzu ma wani geopolitics, abin da yake faruwa a Najeriya, gashi nan 'yan Amurka sun zo, 'yan waye sun zo, kaza kaza sun zo, ƙasar ku za a zo a tarwatsa ta yanda aka ma Somalia, yanda aka ma Sudan. Somalia ba an tarwatsa ta ba, ba ƙasar musulmi ba ce? Yanzu aka yi Somaliland aka tarwatsa ta, saboda yanzu a je can daga baya kuma hallo su samu base, sun samu base a Somaliland. A to 'yan Afirka duk san meye siyasar abin da ke faruwa a duniya ba. A to mu farka daga barci, 'yan Afirka. To wannan shine ababen da suke faruwa a game da wannan al'amari da yake tunkaro Afirka. Wannan ƙasashe na Turawa mulkin mallaka sun mu zobe, suna nan suna so su sake wannan, su sake recolonize wannan, recolonizing kinmu, su sake recolonize kinmu. Abin da yake faruwa ne a yanzu kenan. Dan haka we gotta wake up, Nigerian people. This is a message for you. You guys gotta stand up. Ya kamata ku tashi. In ba ku tashi ba kuka yi tsaye da ƙafafuwanku, wallahi al'amura za su dagule muku a kowane lokaci. Irin su Solomon Dalung, zuwa gare ku nake wannan kira. Irin su Naja'atu, irin su Manjo Almustafa, wallahi ku zaburar da al'umma, ku ci gaba da sensibilisation, ku ci gaba da wannan abubuwan da za ku riƙa yi na waye kai. 'Yan Najeriya kansu da yawa a cikin duhu yake, da yawa a cikin duhu yake. Naja'atu ta yi ta hango muku wannan abin, Manjo Almustafa ya yi ta faɗin hakan ga, Solomon Dalung ya yi ta faɗi. To amma ina? Saboda Yanzu abin da ya sa tun da diya ba su damu ba, diya yanzu 'yan arewacin Najeriya suna tasirantuwa da malamai. Malaman an ba su kuɗi, in suka zo za su ce a mu babu ruwanmu da harkar siyasa, babu ruwanmu da, suna cikin siyasa tsamo tsamo suna amsa kuɗi. A babu ruwanmu da harkar ƙasa, a harkar addini babu harkar ƙasa, babu waye. In bakka da ƙasar, bakka da kwanciyar hankali, ina zaka je kai addini? Wace irin fatawa ce wannan? A manzon Allah ya tashi ya yaƙi don ya kare ƙasar, don ya samu ya yi addini. A hubbul waɗani minal iman, san ƙasar iya cikin imani. Kuma ko ka ce a bai inganta ba, kaza wane ne, kaza kaza, irin wani abu a na aqida ku da sauransu. Manzon Allah ya huta daga Makka, yace ina kaunan Makka, yace in ba da mutanen ta so na ba da na zamna a Madina. Manzon Allah da aka so a kawo mishi yaƙi, aka ce ya tashi ya kare ƙasar Madina, ya tashi ya kare ta. To ku ƙasar ku ga ta ana kawo mata hari, malaman suna zama sun shiru, babu ruwansu, saboda kowanne iya ta guje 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 na fulotai na a basu kuɗi. Malaman addini yanzu babu ruwansu, sai dai gasa ta gidaje, gasa ta manyan motoci daka daka. Lokacin haji yayi, Tinubu ya sayi malami kaza, a ce to malami dubu dubu za a ka, ku yan izala ku ka kaza, yan ɗariƙa ku ka kaza, yan kaza ka, shikenan a ce an biya muku kujerar mota Makka dubu kaza, za a tafi umara, za a tafi waye. Ƙasar ku tana fuskantar bala'i. Dan ku jin gaya muku. Kuma duk irin addu'o'i da za mu yi, in ba mu tashi ba a yanzu muka bi sababin da Allah ce, wallahi yanzu Somaliya kun kai su addini, an kai su ba akwai musulmi ba da yawa, dan ƙasa ba ta rotsaya ba ta yi. Sudan ba duk Laraba ba ne ma suna larabci suna waye, ƙasar ba ta rotsaya ba ta yi, har gida uku yanzu aka raba ta. To kuna tsammani mu in muka zamana a nan suna a ana ta addu'a, ana ta addu'a a masallaci, ana addu'a, ku ba za ku tashi ba ku bi sababin? Wannan turawan ba sai sun gama ba da ku, yau ake addu'a, amma gashi suna ta kama bala'in. To Allah ta dole sai ku kun tashi da kanku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba a ce kawai ku je masallaci ku, manzon Allah ya tafi masallaci ya addu'a, amma ya je ya bi sababi, ya riko da sababi, ya tashi ya bi hanyoyin da Allah ya ce ya bi. Na fanni na siyasa manzon Allah ya bi, na fanni na makamai manzon Allah ya bi. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Manzon Allah ya yi tanadi makafarai, ba bai dogara kaɗai da addu'a ba. Duk da a yaƙin Badar har mala'iku aka turo mishi, amma sai da ya riko da sababi. Amma ku sai ku je ku zamna, a'a ai je ai ta kaza. Duk abin da za ku yi, in ba ku tashi ba ku bi sababi, wallahi Allah zai ba su su galaba, waɗannan kafaran su tarwatsa muku ƙasa. To Allah ka sa mu dace. Na hau zahi yau saboda abin ya ci mini rai, saboda Najeriya da Niger duka ɗaya suke. Duk bala'in da zai ci Najeriya sai ya ci Niger, duk bala'in da ya ci Niger sai ya ci Najeriya. Shi yasa a duk lokacin da wata matsala za ta taso, ko magabata na can baya na Najeriya, daga wata matsala ta taso, da gudu ta suke aje a nemi shawarar Niger. Amma ba na yanzu ba da suka rena diya ma suka rena Niger kin. Lokacin Sardauna da aka so da ya ji kishin kishin kin za a mishi juyin mulki, Akintola ya ce mishi anya ba za mu tafi Niger ba a cikin daren wannan, saboda ana cewa fa za a yi juyin mulki ko a yau ko a gobe. Mu je daga can mu samu mu yi shiri, mu je mu ga gashi da suna. A lokacin da ya ce mu je mu yi shirin mu, in muka yi shirin mu muka gani, muka ga Jori ya taimaka mu, mu ga abin da za a yi a samu a dan daƙile wannan abubuwan nan, juyin mulkin nan. Sai shi Sardauna ya ce to mu bari mu gani har ko zuwa gobe. Ba a kai goben ba, a daren aka zo aka kashe su. Suna yunkurin su tafi Niger. Ku gane, a lokacin da Biafra ta taso, wane ne Yakubu Gowon ya waiwaya je nemi taimakon shi? Niger. Niger bata taɓa ba cutar Najeriya ko a so ɗaya a cikin tarihi. Duk lokacin da Najeriya za ta shiga matsala, wallahi in ta waiwayi Niger, Niger za ta kama mata. To amma a yau Turawa sun zo har suna nema su raba Niger da Najeriya. Kaga ɗan Najeriya ya hawo mumbari ko wani mai iya a wannan ƙasar ko matalauciyar ƙasa ko wane ne kaza kaza, aka sa Niger aka cici kacici ma ɗan Najeriya sai ta waye. Duka haka aka yi ta yi. Ƙasa guda wanda shekara dubabe ba za ka ce ba ga inda aka a lokacin da aka tsiro Niger da Najeriya, babu adadin shekarun. Mutane ne gida guda ne aka raba su kawai, kamar mutum ne iya da mata guda biyu sai aka raba katanga. Haka ne Niger da Najeriya. Mutum ne a ce namiji guda iya da mata guda biyu, bayan ya mutu sai aka raba, wayancan duka 'ya'yan shi ne. To kamar haka ne Niger da Najeriya. Ina baku misali, duk wanda ya san Niger ya san Najeriya kuma yake yawo ya san wannan ƙasa guda ce, al'umma guda ce. Arewacin Najeriya da Niger duka al'umma guda ce. To amma wannan yanzu, wannan gashi da suna conference kin ta Berlin ta zo ta yi tasiri, wanda har suka yi karatun, suka yi je jami'a, suka yi komai, suna gani kawai da su da 'yan Niger ba ɗaya bane.
To yanzu Amurka da aka kore su da Niger sun zo Najeriya, ai sun ga sun zo Niger ai. To wannan kun ga geopolitical implication don su yi tackling kin China da Rasha. Geostrategical implication don su sace muku mineral, gashi da suna resources kinku, shine minerals kin da gare ku, shine kamar petroleum kinku, wannan oil kinku, gas kinku, lithium kinku da gare ku, cobalt kinku da gare ku, duk Najeriya tana da su. Amurka za ta zo ta sace. Donald Trump dama haka ya hudi, ya ce za su je Afirka saboda Afirka ba su waye da kyau ba, su sace sauran waɗannan rare earth kin nasu. Haka Marco Rubio shekaran jiya hudi, ya ce dole sai sun je Najeriya, wannan sai sun tafi Afirka. Shi yasa suka tafi, suka ce bari su sasanta Congo da ita da Rwanda don su ci gaba, Congo ta ba su mineral earth, wannan gashi da suna rare earth, shine wannan za su ba su ne rare earth, shine les matières premières. Shine Donald Trump yake cewa rare earth, rare earth, tunda aka sa mai aka ya gane me rare earth a yanzu, ya gane Afirka tana da. A wani fashin baki da nace Donald Trump bai san abin da akwai Afirka ba. Duk da ya sani mun kaɗe, sai dai kawai mu yi addu'a mu tashi da ƙafafuwanmu, saboda shi he is a transactional president. Shi president ne na transaction, dan kasuwa ne dama, real estate ne, developer kenan. Yau ya samu abubuwa inda ga banza, inda ya ɗauki Afirka kamar mutane ne, kamar dabbobi, ga inda zai je sace. Tunda Venezuela ya je da ƙarfi ya kwaso Afirka, sai wannan zai je ya ƙwace ne Afirka, babu wani. In suka kama shi taurin kai, ce a to bari tunda ya da ƙarfi yanzu, tunda yanzu babu diplomasiya a duniya, yanzu babu gashi da suna international law, babu wannan droit international kin Donald Trump ya kashe ta. Yanzu duniya muna cikin jungle ne, mai ƙarfi ne kwaci kanshi. Tun da ya je kamo Maduro, president kin sovereign country, ya je tsakar dare, ƙarfe 2n dare da matar shi ya kamo sai kasa Amurka. To iya ga a yanzu komi zai kuma duk duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ba wanda ya mishi magana. To Tinubu ya isa ya ce mishi a'a? To amma al'amari a hannun ku yake ku 'yan Najeriya, ba a hannun Tinubu ba yake, ba a hannun Isufu Tugar ba yake, ba a hannun su wannan Sirbaɗa ba yake. Kuma harkar Boko Haram da ISIS, Amurka ta yi creating kin Boko Haram, wannan ita ta yi creating kin ISIS. Shi da kanshi Donald Trump ya ce Obama da Hillary a 2016 ya ce su suka yi creating kin ISIS. Don haka kuɗi da ake ba su Boko Haram, su ISIS, su Alka'ida, haka Tulsi Gabbard ta faɗi a hearing kinta, ta ce ai ana ba su ne kusan biliyan da ake ba su, kamar biliyan ta ba da adadin da ake ba da a shekara, ta ce su ake ba, ce 'yan ta'adda ake ba, ana ba su a ƙarƙashin USAID. USAID yanzu da aka kashe ta, yanzu Donald Trump ai ba da USAID zai aiki ba, yanzu zai aiki da ƙarfin shi ne. Tunda daga baya gane a USAID kin ashe tana da ƙoƙari, tunda da su ne ake taimaka, ashe ana zuwa ana sata. To yanzu babu wannan, yanzu da ƙarfi ne zai je yi. Tinubu ba zai iya kangare ma ba Amurka, saboda daga ya ce a kangare musu ya yi sauƙi su kama shi yanda suka kama Maduro. Maduro baya da case ma na ƙwaya, an kama shi, barantana Tinubu da yake da case. Kama shi yanzu ne za su je su kama shi. Kenan in ku tashi ba, military base, in kuka wayi gari shekara 2 3 sai kun ga wajen sojojin Amurka sun kai 10,000 a Najeriya, saboda arzikin da Najeriya gare ta. Za su mamaye Najeriya ne kuma su haɗa faɗa da Kirista da Musulmi, wanda da babu shi. Shi yasa na ce wannan faɗa-faɗa ma na addini ku daina, kowa je addinin shi, ku kare ƙasar ku. Wannan fatawa da za a baku, a ina ruwanka da wani ƙasa, ina ruwanka da wane ne, kaza kaza, hatsari gare ta dan Afirka kai. La haula wala quwwata, Allah ka mu sauƙi. Amma abin iya bani tsoro, abin wannan da yake tunkaro mu iya bani tsoro. Mu ci gaba da addu'a kuma mu riko da sababi, wallahi summa tallahi. Taw kun ga na ci kusan awa guda a bisa kan matsala wannan ta abin da ya shahi siyasar Afirka, musamman da Najeriya. To yanzu sai mu dawo a game da wannan ababe da suke gashi da suna faruwa musamman a Niger. Bayan wannan yunkuri da aka yi na a kai mu hargitsi, a aka kai hari a aéroport wannan na Diori Hamani, filin jirgi na Diori Hamani a 28 na wannan wata da ya huce na Janvier. Me ya faru? Yanzu bayan wannan sai muka ga mai magana da yawun gwamnatin Cote d'Ivoire ya fito ya wai mai da murtani. Kun san a lokacin da aka kai wannan hari, shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zargi waɗansu mutane guda uku, shine Macron, wannan shugaban ƙasar na Faranshi, da Talon, shugaban ƙasar Benin, da Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Ya ce wa'annan, ya ce su ne, ya ce sun yi haushi, ya ce to su jirayi mu za su ji za mu yi gurnani namu na zaki. Tunda wa'annan ƙasashe su suke cuta mu, babu wani kwana-kwana, wannan gaskiya ce. Kuma wannan shi yake nuna maka ƙaramar ƙwallon ɗan Afirka. Tun daga mulkin mallaka har yanzu da hannun ɗan Afirka ake mallaka shi. Yanzu ai wa'annan 'yan ta'adda da aka kawo Afirka, Ai 'yan Afirka ne dai aka je aka ba su reno, aka ba su horo, kamar yadda lokacin da aka zo mulkin mallaka, colonization, da aka zo colonisation, an zo ne da waɗansu wanda ake ce ma les tirailleurs sénégalais. Tirailleurs sénégalais kin nan su ne aka ɗauko duk ƙasashen Afirka. Za a samu wani ofisa guda uku ko guda huɗu na Faranshi su tattaro duk wannan baƙaƙen, kamar yadda yaro ƙarami bahullace zai tattaro shanu, haka ne suka musu. Kamar yadda za ka zo ka hori karnuka na farauta, in kuka ta yi farauta daga sun ga zomo sun san abin da za su kama. To haka aka yi avec les tirailleurs sénégalais. Da su ne aka zo har lokacin da aka zo aka yaƙi Kausen a Agadas, tirailleurs sénégalais aka je aka nemo renfort, saura aka tafi Fort-Lamy, saura aka tafi duk inda ya kamata a tafi a cikin Afirka aka tattaro su. Saboda a lokacin nan Kausen ya résiste sosai a Agadas kafin su zo su ga ƙarshen shi. To kun gani, haka duka da tirailleurs sénégalais suka zo Damagaram, aka zo aka yaƙi Ahmadu Kuran Daga. Duk da su ne suke zawa, kuma da 'yan Afirka ne, su ne ake ce ma gumi, wa'annan da suke da kaki kakikin nan a lokacin nan. Akwai wani film da aka yi na pénétration coloniale na troupe ta Zinder ta Siyaji Dogo. Wannan ita ce wadda ake ce ma Sile Cavalier. Ku je ku diba ku gani. Même les tirailleurs a lokacin nan za su zo su baka kashi su shiga, ko ma su nasarin a kamo musu matar da suke so, ko kuma su zo kawai su shiga gidanka su buga su je su ma mata haɗi. Haka aka yi ta yi a lokacin da aka mulkin mallaka, surtout na Faranshi. Amma na Ingila ban sani ba, na Faranshi haka suka yi. Tunda Ingila ta yi taka tsantsan ko a Najeriya, saboda a Najeriya ta isko suna da tsari na gwamnati, kuma ta isko mutane masu wanda suka yi tsayin daka, sun gane abubuwa. To amma yanda suka yi kisan da suka yi ta yi Faranshi a Niger da yawa ne, sun kashe kakanninmu. Shi yasa kullum ake maido mu tarihi a Niger. Kullum a Télé Sahel, tun da CNSP ta zo, shugaban kasa ya ba da wannan tsari na a riƙa sawa don a tuna mu abin da ya faru jiya. Kuma kullum in ya fito ke ka tarihi ya nuna mu horon shi ga abin da ta mumu. Wani sai a kana kullum shugaban kasa in ya fito sai ya ce horon shi. To kaga ba mu san ina aka dosa ba, kaga ba mu san ciwon kanmu ba. To yanzu horon shin tirailleurs sénégalais kin su ne 'yan ta'adda da waɗannan shugabanni 'yan ta'adda. Akwai tirazan birni, akwai tirazan daji, ko haka wani malami ya faɗi na Najeriya ko wani asada. To haka ne su wayannan yanzu, su Talon, su Tinubu, su abin ne Watara, su ne tirazan birni, da wa'ancan tirazan daji su kuma waɗanda da su ne horon shi take amfani kuma wa'ancan su kama mata. Haka ne ake. Voilà, wayannan duk 'yan ta'adda da suka zo suka kama hari a ran nan, an tsatsara wannan abin ne daga Benin, daga Cote d'Ivoire, da horon shi kuma ita ce daga sama ita ke ba su umarni. Shi yasa aka zano sunansu. Wannan shine. Kuma wannan gashi da suna Air Ivoire King, akwai jirgi na Ivory Coast da aka ce an taba a cikin harin da aka yi. To shi wannan mai ba da rahoto, mai magana da yawun Alassane Ouattara, ya ce ai wannan zargi ne shugaban ƙasar Nijar yake musu, ai babu hujja, ko da ma in a ce 'yan ta'adda a cikin jirgin suka zo, amma ai su san da haka nan ba. To wa ya kawo zancen in ma 'yan ta'adda an kawo su a cikin jirgi? Kenan tana wa abin da ya faru shine mu kenan yanzu wannan magana da za ta sa mu ɗan yi fashin baki a game da ita. Kenan tana yiwuwa tunda abin an tsara shi tsakanin Cote d'Ivoire da Benin da horon shi, Macron iya can ɗan yaron nan daga can iya zamani iya ba su umarni. To ga yanda za ku yi 'yan ta'addan, akwai waɗanda suke daman mabiya Bazoum ne, waɗanda sun yi ta maganganu a bisa kan yanar gizo, wanda kuma muna ta ba da shawara zuwa ga gwamnati, mutanen nan a ɗauki matakai ƙwarara gare su. Kuma wayannan ba za su yi ƙarshe mai kyau ba, tunda bayan an kai harin da yawa sun yi ta murna. Ka diba wai ka ga mutum iya murna wai an kai ma ƙasar shi hari, wai a ce wai da wai bala'i ya afku a ƙasar shi. To wannan kai mutumin nan kai ya san ina aka dosa, ya san ina duniya ta sa gaba. To in kana neman kaskantattu ma ka zo bisa kan wannan mutanen ba ka kare ba. Wai hal muhawara suke suna cewa wai in a yanzu mun tsira, a gaba ba ma tsira ba. Saboda wallahi akwai wasu irin ababe da aka yi ta turo mini, wallahi sai da kaina kusa tsagewa, wanda mabiya Bazoum ne suke ta maganganu iri-iri na ba su ji daɗi ba da wannan abin, wannan 'yan ta'addan aka kashe su. Sun so 'yan ta'adda a ce sun tarwatsa Nijar. Dan Allah ka diba ka gani, ka diba ka ga kwakwalen 'yan Afirka, kana jama ƙasar ka bala'i. Wannan wace irin al'umma ce wai? Yau dan an ce wai kai naka ya rasa, kenan tunda naka ya rasa gara ƙasar ta watsi. Ha? To Allah, Allah ka sa, Allah ka kawo sauƙi kawai zan ci.
To yanzu ya buɗe mu hanya shi wannan mai magana da yawun wannan shugaban ƙasan Cote d'Ivoire. To kenan tana yiwuwa a cikin jirgin an kawo daman waɗanda suke su ne cerveau kin na wannan attaque kin da aka yi. Sauran kuma 'yan ta'addal déjà daman ko sun huto daman daga can wanda aka ba training daga Parc W, daga Pendjari da sauransu, suka bazo suka shigo. Wannan abin da nake hasashe ne, ba wani ya faɗi mini ba, hasashen da nake yi ne. Ina mai tabbatar muku da ba wanda ya faɗi mini, wallahi abin da nake hasashe, abin da ya sa shugaban ƙasa ya pointer kin su du doigt. Don kenan tana wa'ancan daman, tunda ai mun san a can Benin akwai sojojin Horanshi, a Cote d'Ivoire akwai su. Waye 43e ko 42e bima ake ce mata komi, wanda a lokacin nan Macron ya dan da wayo, shi ma Alassane Ouattara ya huto ce a wai za su yi wai rétrocéder kin wane ne kaza kaza, duk ƙarya ce, wai duk dan a yaudari AES. To mu ba ku san kar muke kallon ku ba da Allah, daga ku har Macron kin. Ha to dan haka ku shiga taitayin ku, ku shiga taitayin ku. Kenan suka huto, waɗanda suka huto daga Benin, waɗanda suka daga Cote d'Ivoire kwa tana wa an sawo wasu a cikin jirgin aka zo da su. Kuma dama akwai waɗanda suke taimaka musu a garin Yamai, munafukan wanda suke da cikin gida. Za a samu daga cikin waɗanda suke yan Bazoum ne da sauransu, duka za a gangamu a ce to ga yanda za a yi. Motuna ana iya a samo musu motuna da saura, a tsara a ce to an ba da rendez-vous à telle heure a gamu. In ya so to a lokacin nan ne waɗanda suke a aéroport kin déjà ko waɗanda aka zo da su cikin jirgin ko kaka. To daga nan dai aka samu suka tsara abin da suka tsara. Amma aka ce wanda ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi. Wannan hari kafin su kawo shi ma tuni ana da labarinsu, an samu labarinsu. Abin da zai nuna mu an samu labarinsu, tunda inda ba zata ne suka yi da sun samu a ce sun mu mota ɓanna ko sun yi dégâts da yawa ko a ce sun kashe daga cikin waɗansu mutanenmu. To amma cikin ikon Allah ba wani soji da muka rasa, sai rauni da aka samu guda huɗu. Amma su kuma fa an kashe guda 20, an kama 11, saura sun tsere, kuma an yi ta kama saura, a yanzu hakan ga ana kamawa. To waɗanda suke irin waɗannan, waɗanda suke yan masu bin Bazoum kin da yawa sun fara a cikin muhawarorin suna a yanzu ma akwai suna yawo a cikin ƙasa da waye-waye. Kowa yake yawo za a kama shi insha Allah, kuma ba za ku yi tasiri ba. Kuma wannan kuna tsammani gata ne kuke ma shi Bazoum kin, ba gata ba kuke mishi, wallahi sakarci ne da rashin sanin ciwon kai. Kuma shi wannan Bazoum horon shi ba san shi ba take. Ku wa'annan da kuke goyon Bazoum kin ma, Bazoum horon shi ba ta san shi. Bazoum horon shi tana amfani da shi ne don ta tarwatsa Niger. In ta tarwatsa Niger kuma hallo shi ma tana iya ta halaka shi, babu ruwanta da wani Bazoum. Bazoum sun yi amfani da shi ne, amma shi iya tsammani ko tana horon shi suna son shi ne. Tun da yawancin maganganunsu da kwakwalansu da aka wanke da irin abin da aka nuna musu ƙasar su ba ta da komai, ko a game da uranium suka ce laka ne, da aka ce mishi journaliste ta tambaye shi, nasara ta sa shi gaba ta mishi kuru-kuru ya tsaya yake kame kame, ta ce yaya uranium kin naku aikuwa kaza kaza, ce non, ai c'est par pitié, horon shi ma take sayan uranium kin mu. Menene ya ce uranium kowa ma zo ɗauka. To yanzu wannan ya zai ka grandeur kin wata ƙasa? Ina aƙida take wanda zai kawo muku wani grandeur na Niger, kama Niger souveraineté kinta? El alaƙa da ta rage kaɗan da mu da Faranshi za mu huta, sai fa ya isa ya huta. Gashi da aka ce za a yi wannan suka zo suka yi saboter. To wannan su ne wanda suke cewa kuɗin ku ma fa ko budget kin ku Faranshi take biya, ko majalisa ko bankin duniya ke biya. To da haka za mu samu incin kai? Daɓanku da aka gina muku su ne Union Européenne ce ta yi shi. To mu yanzu Niger muna so kal kowa da tattalin arzikin mu za mu. Wannan shine mu yanzu a Niger kin ta yanzu da muke ciki kenan, da muke gwagwarmayar wannan, wanda ba irin wancan 'yan siyasa ba jabu da suka wuce wanda ba san komai ba. Tunda démocratie ta zo, ina muka taɓa samun kamshin ma mu samu incin kai in ba yanzu ba? To Allah ka samu dace. Don haka wannan al'amari, shi wannan porte-parole dai na Alassane Ouattara ya tona asiri da yawa a ciki. Jirgin wannan ya ce ai ko da an ce 'yan ta'addan ma kaza kaza an kawo su ne, to su ai su ba su sani ba ko babu hannunsu a ciki ko kaza kaza kaza, a kawo musu preuve, a kawo musu wane ne. To muna kira ga shugabanninmu, duk wani abin da akwai wanda za a fallasa su zuwa gaba, a huddo su a watsa ma duniya. Guerre communicationnelle muke, parce que tunda suna gani kamar akwai, ai an san da hannunsu, kowa ya sani a cikin Afirka na a yanzu babu waɗansu wanda suke haɗin kai da Faranshin, Macron ne, wanda suke haɗin kai da Macron, Ouattara ne, Talon ne da Tinubu. Ce n'est caché de personne. To amma tunda akwai waɗansu ababe waɗanda dai ko ba a huddo duka ba, a samu a yi ƙoƙari In akwai abubuwansu da za a iya fitowa a yi expose kinsu, a yi shi. Tunda wannan abin ya sa hal wa'ansu 'yan Cote d'Ivoire sun tashi suna barazana ma 'yan Nijar da sauransu. To wannan busan duka hatsari ba ne, abin da nasaru ne suke so mu riƙa kashe junan mu 'yan Afirka. Tunda sun ɗauke mu dabbobi, sun bar ƙasashen su sun zo sun samu rikici tsakanin mu juna. Shine dan Afirka. In suka ce su yi haka na, ai akwai 'yan Cote d'Ivoire a Nijar. Kuma ko a Nijar, a Cote d'Ivoire kin, yanda adadin 'yan Nijar suke, 'yan Cote d'Ivoire ba su iya ma 'yan Nijar. Ko a Cote d'Ivoire kin, 'yan Nijar nawa akwai? Sun kusan 700,000 personnes ko kusan 'yan miliyon na 'yan Nijar. 'Yan Burkina sun kai wajen kusan 4 millions de Burkinabe da suke a can, 'yan AES ne. 'Yan Mali sun kai wajen 3 millions. Za su bari a taɓa 'yan Nijar ne? Gaba ɗaya ne kenan za su wa'annan 'yan AES kin kaɗai suna tarwatsa Cote d'Ivoire. Duka nawa Cote d'Ivoire kin take? Miliyon nawa ne dukansu? In aka hudda wanda suke ressortissants ne na AES, Cote d'Ivoire nawa za ta yi saura? To in bai ba hankali suka ce su wannan, to ban ma san tashin hankali. A zamana lahiya dai, a zamana lahiya. Abinda tura suke so su raba kanmu. To don haka muna fuskantar ƙalubale da dama, muna fuskantar ƙalubale da dama. To Allah ya ci gaba da kare waɗannan ƙasashe namu. To sai shawarar da nake ba da a game da wannan diplomasiya ta Amurka a game da ƙasashen AES, tunda na ga wani, ina ga représentant ne na Département d'État américain ne ko sai 'yan diplomate américain da ya tafi Mali, na cewa a voilà, yanzu sun dawo ba za su yi ingérer ba cikin siyasa ta AES, waye kaza kaza. Mu yi hankali dai da su. Wannan zuwa gaba na fashin baki na musamman a game da wannan al'amari. Amurkawa certes yanzu dai mun kori base kinsu da sauransu, amma ba za mu ce ba mu yi huto na huto da su, tunda har yanzu suna iya su mu illa. Kenan mu san irin tahiyar da za mu yi da su. Ba ma kyamar ku, kuma gaskiya ba ma tare da ku. A wanin bayyana zalika za mu yi da su. Mi une politique de juste milieu avec les Américains, ils sont très très dangereux. Ni na san Amurkawa, a cikin su nake, kuma ba Amurki ne ni, ina da passeport ma citoyen américain ne, kuma na san su wane ne Amurkawa. Caggun mutane ne. Amma mu yi taka tsantsan da su, wallahi summa tallahi, tunda su sun rantse he sun kama Rasha da China matsala. Ai yanzu ba dan suna son mu ba ne suka dawo, dan su ga hanyar da za su yi ne su ga sun kama mu matsala. Ku gane, tunda na ga wa'ansu suna murna, a yanzu AES, a yanzu abin ya yi ƙarfi tunda Amurka ma ta yarda dole ta dawo. Mu yi hankali, wallahi mu yi hankali. Amurka caggun mutane ne, mu yi hankali da su. Zuwa gaba na fashin baki na musamman a game da wannan al'amari na wannan Amurka cewa ta dawo AES, ta yi waye kaza kaza kaza. Saboda Amurka bayan da za a yi muna alaka mai kyau da Rasha ta bisa kan asiri da sauransu, mu zo mu koma da Amurka da sauransu, mu ce da su za mu yi kaza. Rasha babu ruwansu. Putin shi kallo ke. Shi ne ya ce duk partenaire kin da suke alaka da su ce suna alaka tsakani da Allah, za su taimaka musu. Yace in kaga an samu wani faille, to sai dai waɗanda suke partenaire kin nasu ne suka je suka ɗauki wata tangente wadda ita ce za ta kai su zuwa ga perte su. Abin da ya faru a Syrie, su suka yi sakakin su. Abin da ya faru Venezuela, su suka yi sakakin su. Amma ba laihin Rasha ba ne. Rasha, ils sont sérieux. Amurka 'yan zamba ne. Kenan wannan ƙasashenmu na AES su ya kamata su san yadda za su yi su tafi da Amurkawa. Zuwa gaba ma yi fashin baki a game da shi, kuma in akwai ta ga hanyar da ya dace mai isar musu da waɗansu saƙo wanda a yanar gizo ba a faɗin su, saboda akwai hatsari da dama tattare da su. Akwai hanyoyin da za mu bi mu ba su shawara a game da alaƙa da Amurka, mu da muke cikinta kuma muke jin abubuwan da suke faɗi a game da ƙasashen AES. Don haka wannan in na samu dama zuwa gaba zan yi fashin baki na musamman a game da wannan. Amma mu yi taka tsantsan dai da su a yanzu. Ba za mu ce ba mu kyamace su, mu ce a'a babu wani, tunda har yanzu muna da alaƙa ta diplomasi tsakaninmu da Amurka, duk da sun hana mu visa, sun hana mu wane ne, akwai alaƙa ta diplomasi. Ba su rihe ambassade su ba a nan Niger, ko kuma mu ma muka rihe tamu a nan. Har yanzu akwai ambassadrice mu a nan, tana nan. Kenan da haka akwai alaƙa ta diplomasi a tsakaninmu da su. Amma mu dai taka tsantsan da su. Zuwa gaba na fashin baki a game da shi. Tunda wannan in nace zan shiga cikin wannan al'amari, babban al'amari ne, abubuwa da dama za su fito a cikin shi. To Allah sa mu dace. Sai mu dawo nan ƙasar tamu ta Amurka, yanda dambarwa tsakanin Donald Trump da shi da gashi da suna Iran, da Ayatollah Ali Khamenei. Ali Khamenei iya ba Trump wahala. Trump Iya tsoron ya bugi Iran, ina gaya muku. Iya tsoron ya bugi Iran parce que ya san consequence kin. In ya bugi Iran, wannan rêve kin shi da yake yi ko ya bar ma 'ya'yan shi dukiya ta ƙare. Saboda Iran iya bugunta, za su yi shut down kin Strait of Hormuz ne, za su rihe Détroit de Hormuz. Détroit de Hormuz yawanci duka ayari na kasuwanci na hada-hada ta man fetur ne yake hucewa. Daga nan Détroit de Hormuz za ka tafi Mer Noire, Mer Caspienne da sauransu. Daga nan zai buɗe maka tafi Indo-Pacific da sauransu. To in aka rihe shi, duniya ta shiga uku. Za a shiga irin crise économique kamar ta 1929, wadda ita ce ta yi conduire kin Deuxième Guerre mondiale. Abin da zai faru kenan. Donald Trump wannan calcul kin ne. To kuma Donald Trump babu yanda zai, dole sai ya kai ma Iran hari. Saboda mi? Saboda Epstein file. Wannan Epstein kin nan, Epstein file da kuka ji yanzu ana ta fashin baki a game da shi. Epstein, Jeffrey Epstein mutum ne, wani shaidan ne, wani almajiri ne na Almasihu Dajjal, wanda yanzu duka yawanci duk waɗansu wanda kuka sani masu girma a duniya ko shugabanni na duniya sun shiga cikin wannan kundin nashi na Epstein file. Sunan Donald Trump ya huto wajen kusan 3200 fois a cikin Epstein file kenan, kuma a game da maganganu masu hatsarin gaske. Don haka Donald Trump yake ta wannan hare-haren, yake ta kashe-kashe, ya je can ya ba ya kama wani, ya je ya ce zai mamaye wancan ƙasar, zai mamaye Canada, zai mamaye Greenland. Yanzu Najeriya ya je ya kai hari, ya kai sojoji, zai sace man Najeriya don kar dolar ta faɗi. Satan man Najeriya don kar dolar ta faɗi shine geostrategic da Najeriya. Wannan rare earth ya sace ma Najeriya, ya sace ma Congo, duka shine yake yi. Yanzu ya ce musu, ai kun ga yanzu gashi abin da na samu, yanzu Amurka na maida ta babba, da Joe Biden bai yi komai ba da kaza da kaza, amma yanzu kun ga ƙasashen yanzu da muka je yanzu wannan duka ai arziki ne muka je mu nemo, duka suna cikin intérêt kin ƙasar Amurka. A je a kama Maduro, a sace mai, a tayi Najeriya a sace mai. To yanzu wannan Jeffrey, wannan Epstein kin, wannan file kin nan na Epstein, to shine Donald Trump yake tsoro. Kuma wannan shi insha Allah shi zai kada shi a midterm election. Ai muna jiran shi a nan midterm election, ba zai kai labari ba insha Allah rabbi. To in kuma su kuma Yahudawa yanzu bai je bai kai hari Iran, tana yiwuwa su hambare shi ma. Ya tsoron su yake, tsoron shedan Yahu yake. Ya san waye shedan Yahu, kuma ya san su waye Yahudawa, iya da labarin su. Tunda Yahudawa a nan Amurka, duk 'yan siyasar Amurka sun yi blackmailing kinsu. Kuma Jeffrey Sachs agent ne na Mossad. Don duka wannan iya da file kinsu wanda an same su da ta'amuli da kankanin yara na shekara 14, 15. Haka Epstein yake kawowa ya kai ma sarakai da sauransu. Akwai sarakai na Makka a ciki, su Fami Bandar kin nan, Bandar ko wane ne. Akwai na Ingila, Prince na Andrew na Ingila, akwai shi a ciki. Akwai su Bill Clinton a ciki. Duk wayansu manya na duniya suna ciki. Taw, a ciki akwai da yawa, akwai wanda suke sai da pastor, akwai malamai, akwai wane ne, kowa ya shiga cikin wannan Epstein file fa. Wani bombe à retardement ne Epstein file kin wannan. Wannan in aka buɗe shi sai kun ga mystère iri-iri na duniya wanda ba ku taɓa ji. Yara da suke ɓace har Afirka ana samun su a cikin Epstein file. Waɗanda mutane da suke kuɗi na fitar hankali duka ana samun su. Yanzu wannan shekaran jiya ba akwai wani abu da aka turo ba, iya ta yawo a bisa kan yanar gizo, waɗansu yara da kowa ya ɗan shagamu ake ce mai, ana huddo yara daga cikin buhu waɗanda ake saidawa a yanka musu kai ko a sha jini ko a huddo wani organ kinsu a yi tsafi. Me yasa kake ga waɗansu suna samun kuɗi da dama? To waɗannan duka akwai abin da ake cewa cannibalism, wannan kuma Yahuda suka huddo shi. To wannan shine duk wanda za ka ga ya kuɗi ko mai son iko, za ka same shi da shan jini ko da ta'amuli da wani mi ko da haraka ta ludu ko da haraka ta wane ne, duk wani abin da Allah bai ya so na sabo sai an ratse hanyar Allah. Wani abu da ake yi na fitar hankali, waɗanda kake ji ana cewa le milliardaire masu kuɗi, su wani Bill Gates, su wani waye, duk suna cikin file kin Epstein. Ya aka yi suka yi kuɗin dukansu? Su wannan gashi da suna, wannan gashi da suna, wannan abokin na Trump mai Tesla, wannan mai Starlink, wane ne gashi da suna, sunan nashi ma gashi ya ɓace mini. To duk suna ciki, duk suna cikin wannan file kin na Epstein file. To shi yasa duka yanzu suka sare ciki ya ɗururuwa a game da Epstein file. Democrat kuma za su huddo shi, saboda naga Chuck Schumer ya ɗauko ci wannan Epstein file, dole sai an kawo shi ma. Taw, Chuck Schumer shine wanda ke minority na cikin Sena na Democrat. To Donald Trump da shi yake kwana, da shi yake tashi. Bisa kan shi yanzu duka zai kai yaƙi a ko'ina, zai biya ma Yahudawa buƙatar su.
Kenan saboda Epstein file ya sai ya ji ya bugi Iran. Saboda Epstein dama Yahuda suka sa shi aiki. Yahuda suna da file kin kowa. Shi yasa ko su same ka a bisa kan haraka ta ta'amuli na kuɗi da saura su kama ka, saboda duka su ne Rothschild, Rockefeller, Black Rock, waye, duka su ne Yahudawa ne. Ko ina kama ka za su. Tau. Don haka wannan shine abin da Donald Trump yake tsoro. To Iran kenan c'est question de temps. Ni dai na san duk zama da za a zo a yi da shi da Iran, Iran ba raba za su yi. Ya ce a zo za a zama yarjejeniya, yanzu Iran ba za ta yi ballistic missile ba, waye suka ce ai bai yiwuwa. Ba za su yi enriching uranium kinsu ba zuwa yan certain level da sauransu, suka ce sun yarda, amma ba a yanda za a yi su kin ballistic missile ko kuma su yi drone ko su yi wani, Amurka ba ta isa ta hana su ba. Suka ce kuma in ta ce sai ta hana su, to bismillah, a je a yi yaki. Kenan kun ga Iran bata tsoron su. Guerre de 12 jours da aka yi, Isra'ila ita ce a dakata, ba Iran ba ta ce a dakata. Iran sun ce ban mu kai muku hari, amma in kuka kai mu hari, to wallahi sai kun gane kuranku, kuma duniya za ta kasance ba wadda kuka sani ba tsawon shekaru. C'est fini. Suna kai ma Iran hari, Rasha ba tsaya ba za ta yi, China ba tsaya ba za ta yi, shiga za su. Wannan ça c'est posé tape. Ku rubuta wannan ku aje. Kowa san wannan, inda kana fashin baki kuma ka kai wani yan certain level, ka san da wannan. Kuma duka wanda suke masu fashin baki a nan Amurka a bisa kan haraka ta soji ko haraka ta duk wani abin da ya shahi yaƙi ko harka wani abu, sun nuna cewa Amurka ba za ta ci nasara ba a game da Iran. Tunda sun ce ga Yemen nan ma 'yan Huti Amurka ta yi yaƙi da su bata ci ba nasara, ya za ta yi ta ci nasara a Iran? Yemen kuma 'yan Huti yaran Iran ne, Iran ta ba su technology na drone, Iran take kama musu, Iran take ba su duk kariya da sauransu, har suka zamana da kafarsu. Zuwa gaba, kamar yadda nake so ƙasashen IS nan da shekaru 10 a ce mun kai haka nan. Alaka da Rasha da Iran, waɗannan za su ba mu wannan ƙarfin da za mu iya zama da ƙawahuwanmu insha Allah. Wannan su za su iya taimaka mu da technology, amma Amurka ba za ta taɓa ba ku wani technology ko ta ba ku su F-35 da sauransu, Amurka ba za ta ba ku ba shi. Wannan iya cikin harkar su ta nan, haraka na armed service nasu da abin da suke yi, committee ba su badawa, ku gane. Kuma wannan Najeriya da suka ta don su ƙara taimaka ma Boko Haram da ISIS ta yi ƙarfi ne, baya ƙasa za su yi ba. Ku gane da wannan, 'yan Najeriya, wallahi ku gane, muna gaya muku. Mu mun san su. A nan Amurka nake, yawancin 'yan siyasar na Amurka ba yau ba, mun san duka aƙidunsu. Don haka 'yan Najeriya, ku tashi da kanku wallahi. Tawo kenan yanzu wannan shine abubuwan da Donald Trump iya cikin tsaka mai wuya. Kal ya kai hari Iran, ga Epstein file, Yahuda ba barin shi ba za su yi. In ya kai hari Iran, gurin shi na Make America Great Again ya rushe. Duniya za ta shiga crise économique irin ta 1929 wadda ta kai aka yaƙin duniya na biyu. Shi kuma Donald Trump ya zo ne saboda ya kuɗi, ya tara kuɗi, ko da mutu ya bar ma 'ya'yan shi. In ya kai ma Iran hari, wannan rêve kin nashi ya tashi. Ta kal ya kai kuma, ga Epstein file, ga Yahudawa, ya zai yi kaka kara kaka. To wannan shine abin da ke faruwa. Don haka Donald Trump, dan in nuna muku irin kabilancin shi, yanzu a kwanan nan ya huddo wani abu a wannan Truth Social kin shi, ya je hoton Obama da na matar shi Michelle Obama da siffar biri, jikin biri da kan Michelle Obama da kan shi Obama kin, wai dan ya kaskanta Obama, ya kaskanta bakin mutum. To ina Krista na Najeriya? Obama ba Krista bane? Ya ce zai je kare Krista, ya kare incin Krista. Donald Trump moral gare shi? Ba da wata moral fa. Kuma ya ce a nan duniya ba wani abun da zai tsira shi, ba wani majalisar ɗinkin duniya, ya kashe ta. Ya ce kawai abin da zai tsira shi shine kawai ce tunanin shi, ƙwallo shi, abin da fansakin, abin da moral kin shi ta gaya mishi shine Donald Trump. Ina ruwan shi da baƙaƙe? Ya ce muku shi to whole country. To yanzu wannan shine aka tada hayaniya a bisa kan yanar gizo yanzu a nan Amurka. Duk kafafen da ku buɗe za ku gani wannan magana ce ake na Donald Trump ya zo ya apologize na cewa wannan abin da ya ma tsohon shugaban ƙasa America Obama bai kyauta ba. Wannan c'est un propos vraiment raciste, na cewa ka je hoton Obama a bisa kan wani X kinka da hoton matar shi a matsayi na biri. To kaga babu wani irin zagi da za a iya ma baƙin mutum kamar shi. Ku baƙaƙe da kuke cewa 'yan Najeriya zai je ka muku agaji, baƙaƙen Kirista da kuke cewa zai je taimaki Kirista, ku tashi ku kama ƙasar ku Najeriya. Donald Trump babu ruwan shi da ku. Arzikin ku zai sace kuma za ku samu matsala, zai gama ku haɗa tsakaninku.
Ƙasar ku ta tarwatse yadda suka tarwatsa Sudan, suka tarwatsa Syria. A Afirka wace ce babbar ƙasa? Sun gama da Sudan, suka ce Najeriya ya kamata a raba ta, ta yi yawa jiya kuma arziki ya mata yawa. Wallahi abin da zai same ku kenan in ba ku yi hankali ba. Allah kawai kiyaye. Amma kun hau danga, kun ɗora danga zuwa ga wannan hanyar da nake gaya muku. Allah kiyaye. Taw, zan dakata daga nan. Abin da ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan, sai a karɓa. Wannan nasiha ta zuwa ga 'yan Najeriya, wallahi summa tallahi, yanzu haka akwai sauran lokaci. Ku tashi tsayin daka, ku ce bakwa son wannan sojoji na Amerika, kuma wannan Faranshin wallahi ku raba ta da Tinubu. Ku raba Tinubu da Faranshi. Ku yi maganin Tinubu. Ba zai iya ba kora Faranshi, ba zai iya kora Amurka ba. Ku 'yan Najeriya, amman aka ce power a hannunku take. Tunda an ce demokradiyya, ba an ce muku ba roman demokradiyya, to a bar ku ku yi exercise kin ita demokradiyyan. Tunda an ce government of the people, ko ba haka ba aka ce ita ce democracy ko? A to kenan tunda an ce muku government ce ta mutane, a by the people, for the people, to kenan ku tashi ku kama da kanku. Kenan ku tashi, ku tashi ku yaƙi wannan abun da ake nema a kawo muku, a watsa muku ƙasa. Don haka aka ce kukan kurciya jawabi ne. Wannan sojoji da aka fara kai muku kaɗan kaɗan, ko ana cewa a ba za a ka base ba, ba za a ka base ba, yanzu an kawo 200, 300, 400, sai an kawo muku military base, sai an kawo muku naval base a Najeriya, sai an kawo muku naval base Port Harcourt, sai kun gansu sun ka katon bateau sun ajiye a nan in ba ku yi hankali ba. Lagos sai sun kai. Wannan shine suka ce Golfe de Guinée, suka ce dole sai sun zo sun kewaye shi. Abin da za su yi kenan. Ku tashi, tunda kun ce demokradiyya, kuka ce babu ruwanku da mulkin soji, to demokradiyya ita ce dai government of the people, by the people, for the people. Ku tashi. You the people of Nigeria, you gotta stand up. Ku tashi, you have to face Tinubu. In kuna so ƙasar ku ta zama sovereign country, dole sai kun tashi kun yi gwagwarmaya. Dole sai kun tashi kun huto, kun nuna damuwarku da Kirista da Musulmi da wanda ba Musulmi ba. Ku ce ba kwa son wani military base a Nigeria, ba kwa son wani military presence a Nigeria. Nigeria is a sovereign country. Wannan shi kaɗai zai tsamar da ku. In ba haka ba, to al'amura za su dagule muku nan da 'yan shekaru, sai dai kawai abin da Allah yi. Ba ma fatan haka, amma ina jan hankalin 'yan Najeriya ne wallahi, dan ina son Najeriya kuma ba na son duk wani abin da zai samu na matsala. Tunda ƙasashen ne suke so su tarwatsa Afirka, su sake recolonizing kinmu. Yanzu kun ga arewacin Najeriya da Niger kusan abu guda ne. Yanzu wannan Sakkwato da suke zo su ka runduna a nan, suka kawo menene, hare-hare za su samu 'yan ta'addan su ƙara ba su ƙarfi. In suka ƙara ba su ƙarfi, in ya so shikenan matsalar ta koma arewacin Najeriya, Niger. Haka wani wanda ake cewa Mike Pompeo, Secretary of State ne under Donald Trump, first term kin Donald Trump, kuma director ne na CIA, ya ce ai wannan 'yan ta'adda wai daga Sahel suke hutuwa, kamar yanda waɗansu daga cikin 'yan fashin bakin Najeriya suke faɗin haka, ko daga cikin waɗansu manyan hafsoshin Najeriya, wai 'yan ISIS ne, wai 'yan ta'adda wai daga Niger suke shigowa, 'yan Lakurawa daga Niger aka kirkiro su suka zo Najeriya. Da Allah ka diba ga wani abu. To yanzu wannan shine Mike Pompeo yake cewa ai matsalar Sahel ce. Kenan me Sahel kin za su kai ma hari, su kai ma arewacin Najeriya hari. Allah kiyaye. Mu tashi da kanmu. 'Yan Niger, 'yan Najeriya, 'yan AES, wallahi barci bai same mu ba. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da haɗa kanmu, kuma mu tashi mu ƙara ƙarfafa alaƙar mu da Rasha, da irin ƙasashe kamar irin su Iran, da irin ƙasashe kamar irin su Turkiya a game da makamai. Wallahi lokaciccikan da suke tunkaro mu ba masu daɗi ba ne. Kamar yadda na sha gaya muku, guguwa da take tunkaro mu, muna bisa kan bomba a zamne. Kuma shi ne wannan abin da shi Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, yake faɗi, hiver noir, baƙin hunturu. To gashi nan mun shigo cikin shi. Allah ya kare ƙasashenmu. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.